أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Wannan majalisin mu na biyu kenan. Za mu ɗora daga kan gabar da muka tsaya a cikin littafin Al-Usulus Sunna na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Mun tsaya akan gaba ta 40, inda malai yake cewa wa mallaqiyahu min kafirin azabahu wa lam yaghfir lahu. Duk wanda ya haɗu da Allah a aqidar Ahlus Sunna, min kafirin, daga cikin kafirai kenan, azabahu, to wannan ba magana cewa yana cikin mashi'a, wannan babu makawa Allah zai masa azaba. Wa lam yaghfir lahu, kuma Allah ba zai masa gafara ba. Wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Haka Allah ya ce, wanda duk ya kuskura ya nemi wani abin ba addinin musulunci ba, ya bi wani abu a matsayin addini ba Islam ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, wannan kwata-kwata ba za a karɓa daga gurinsa ba, sannan ran kiyama zai tashi a cikin asararru. To wannan shine hukuncin. Wani kaga ana magana mutum yana cikin mashi'a, to ya mutu akan musulunci amma kuma a cikin yanayi na saban Allah. To wannan shine za a ce yana hannun Allah, in Allah ya so yi masa kaza, Allah ya so kuma kada yi masa kaza. Amma mutumin da ike mulhidi, hatta mutum koda yana da awon musulunci ba, koda yana da awon cewa shi musulmi ne, amma kuma ta bayyana cewa abin da yake a kansa kafirci ne, kamar irin malaman da aka yi hukunci da cewa sun yi ridda aka kashe su riddatan, wayannan a arna suka mutu, kamar irin su Hallaj, Hussein ibn Mansur al-Hallaj, mutumin da ya zo yana da'awar cewa shi Allah ne, anal haqqu, ni Allah ne, ma fi jubbati illallah, ba abin da yake cikin rigata sai Allah. Ko zai rubuta takarda min fulan ila fulan, daga ni zuwa kai, sai sa minar rahmanir rahim ila wani. Aka dinga yin wannan isgilancin, aka kama shi, aka tabbatar da hukuncinsa. Ibn al-Jawzi ya dan kawo kissar a cikin Talbisu Iblis, da wasu daga cikin malamai kamar Zahabi, ina tunani a cikin Siyar a tarjamarsa ya ambaci wannan, da waɗanda suka kawo labarai a kansa. Akwai diwaninsa muna nan da shi a ciki, Diwanul Hallaj. Kaji yadda ake zindiƙanci, ake raina Allah, saboda haka zindiki ne. To da ire-irensa irin su Ibn Arabi al-Hatimi ad-Da'i, amma du da su suna cewa da shi ash-Shaykhul Akbar, babban shehi, saboda ya nutse a cikin ma'arifa. Wannan ilimin, wannan cewa an zama Allah din, wai ilimi ne wannan. To in kaji an ce da kai arne ko kafiri, ba sai iya Kirista ake nufi ba, ko wanda in mutum yana Kirista ko yana pagan ko mai bautar gunki ba, a'a, har wanda yake da awon musuluncin amma yana ganin wata aƙida ta mulhidanci daidai ce, yana ganin zai ce shi Allah ne ko ya raina manzon Allah. Komai sallarsa, Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin Nurul Albab sai da ya jera su kusan su 13. Zai ce wa minhum man yas'umu annahu muslimun wa ya'malu a'mal al-islami. Daga cikin mutane, yana bayanin al-mukhlitun ko yana bayanin, ya ce a cikin sa akwai wanda yake da shi musulmi ne, yana aikata ayyukan musulunci, amma tare da haka yana girmama wasu bishiyoyi ko waɗansu duwatsu da cewa za su bashi wani taimako kenan ko agaji ko kariya. Sai Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce fa hadha kafirun, wannan arne ne, la tajri alaihi ahkamul islam, duk hukunce hukuncen musulunci ba sa gudana a kansa, ba cin gado, ba sallah in an mutu, ba binnewa a makabartan musulmi, duk abin da ya danganci musulmi babu shi a ciki. Mun gane? Ko wani wanda zai dinga zagin Allah, mulhidi kenan, atheist, wai irin wayannan tarkacen. To duk wanda ya haɗu da Allah min kafirin, daga cikin arna, shi yasa duk rigimar da ake da wayannan kafiran da wayannan masu shirkar da sunan dariƙa da waye, su tuba kar su mutu akan wannan soyayya ce. In ba soyayya ba, ba wanda zai zo ya sadaukar da lokacinsa kawai kullun cikin bayani yake maka, daina wannan ba daidai ba ne, ga daidai, bu sunna, ba Allah ba manzon Allah, daina wannan abin shirka ne, ga Allah ga manzon Allah. In ba masoyinka ba, waye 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 zai maka wannan? To amma har abada dan adam idan bai fahimci me kake kiransa zuwa gare shi ba, yana ɗaukan ka ne a matsayin abokin adawarsa. Wanda duk kace wani, ba kowa ne ake wani nasiha ta madadi ba, saboda ita nasiha ɗabi'a ta ɗaci ne da ita. To duk wanda zaka wa nasiha sai ya dinga jin ta me da ɗumi da ɗaci. Allah ya mana afuwa. To shine malam ya ce war rajmu haqqun, haka rajamu, jefe mazinaci mai aure kenan. Yace to rajamu haqqun, gaskiya ne, hukuncin sa yana nan tabbatacce a musulunci. Alaman zana, akan dukkanin wanda ije ya haike wa zina.
Wa qad uhsina, alhali ya taba yin aure. Idza atarafa, idan ya itirafi ya furta da bakinsa. Mun ji ko? Yace eh na yadda na yi, au qamat alaihi bayyinatun, ko kuma bai itirafi ba amma kuma hujja da dalili ya tabbatar da cewa yayi zinar. Kana aiki a wani otal, sai wani mai aure izo da karuwa ya shiga da ita, yana gamawa ka naɗi CCTV kyamarar kawai ka tura matarsa. Ayyuka za ta garzaya hizba ne ta ce na kama muku wani mazinaci, a hukunta shi. Ka gane? To za a yi mai hukunci. Hujja ta tsayu akan cewa wannan mai auren yayi zina. Amma mai auren da ya zina amma ba a gan shi ba, Allah ya suturta shi. Wannan ba wanda ya ce je fallasa kansa. Kawai dai yanzu mutum ya tuna ya ji tsoron Allah, ya ce yanzu ni fa mai aure ne, laifin nan fa da nake aikatawa na zina ya kai fa Allah ya ce a kashe ni aka kama ni. Ai ya kamata ka gane abin da kake ba dan ƙarami ba ne. Sai ka ce ka ji tsoron Allah, wannan hukuncin da aka faɗa ka tsorata, daga yau na daina, ba zan sake wannan laifi na zina ba. Ta wuce, ka tuba wa Allah. Ana magana ai maka haddi ne yanda aka kama ka. Koran da kai ka zo ka kawo kanka gurin hukuma ka ce na yi. Akwai wanda ya zo ce manzo Allah na yi zina, na bai kau da kai, wai bai ci ba. Ma'ana ba buƙatar ka zo ka faɗa. Tunda kai ka san kayi kuma ka tuba, shikenan, tuba wa Allah. Ba wani, wato wasu ƴan adam suna da damuwa ne. Kai a matsayinka na ɗan adam ka saba kai kuskure is common. Kullu bani adama khata, haka manzo Allah ya faɗa. To what is new? Me sabo? Nayi sabo, na yi kuskure, amma me Allah ya buɗe ƙofar tuba. Sannan tuba na gaske, tuba tare da cika sharuɗan tuba. Nayi nadama, ba zan kuma ba. Da gaske in ƙarya kake a zuciyarka Allah ya sani. Mun gane? To shikenan. Yace alaman zana ga wanda yayi zina wa qad uhsina, kuma lokacin yana da aure. Idza atarafa, in ya je yayi ikirari da bakinsa, au aqamat alaihi bayyinatun, ko kuma dalili ko hujja ta tsayu a kansa. Na 42 ya ce wa qad rajama rasulullahi. Shikenan, dama ya gaya maka sunnar wa sunnatu indana atharu rasulillah. Mu inda kaje mun faɗa ba a cikin addini mun ce ayi, to zaka samu ya zo ne daga manzon Allah ko kuma daga ɗaliban da annabi ya koya wa addini. In dai bai zo daga su ba, mu ba za mu yi shi a matsayin addini ba. Yasa ba za ka ga mu muna kiɗan mandiri ba. Bai zo daga annabi ba, bai zo daga sahabban annabi ba. Ba wani abu da ya inganta. Kai a Tijjaniya ma fa kiɗa haramun ne. Da yawan su ba su sani ba. In ka koma cikin littafin Al-Yaqutatul Farida, a can ciki sun kawo bayani akan cewa kiɗa haramun ne. Ba ma ba a magana Qadiriyya, Shehu Usman dan Fodiyo tsinewa masu kiɗaye. Masu nisabta kansu kuma zuwa ga Shehu Usman sun fi kowa kiɗa.
Sun mai da shi ma ya zama cikin.
A'a, Malam Muhammadu Malam Sani Kafinga a cikin Nailul Amani sai da yayi ishara akan cewa yana zargin Ƙadirawan Kano sun hana shi littafin Sirrul Asrar fi ma yahtaju ilaihi al-abrar, saboda a cikin sa Shehu Abdul Qadir ya zargi masu yin kiɗa da mandiri. Suna Ƙadirawa su ne makaɗa, amma Shehu Abdul Qadir ya yi suka ga masu yin kiɗa. Malam Sani Kafinga ya ce wallahi ni dai ban yarda cewa wai nuskar littafin ce ta ƙare ban samu kwafi ba. Kawai saboda na ara a gurin Abubakar Gumi na karanta na ga Shehu Abdul Qadir ya soki masu mandiri. To ni na raba ɗaya biyu. Ko dai an hana ni littafin nan ne dan kada in ga Shehu Abdul Qadir ya soki masu mandiri, ko kuma saboda dai nuskar ta yi kaɗan, ma'ana yayi gugar zana. Mun gane, saboda haka wanda zai zauna lafiya ba duk wannan hayaniyar ba za a ji shi a ciki.
Musamman su Kadirawa akwai masu cewa wai ai kiɗa daban, ganga.
Duk ƙarya ne, duk kiɗa kiɗa ne. Wai ana wai haka ake. Wallahu. Wai wallahi malam duk ƙarya ce.
Sama'i, sama'i.
To ai mu duk ƙarya ne, fa yattabi'una ahsanahu. Ƙarya ce. Ai daga dalilin abin da zai ƙara tabbatar maka da ƙarya, wannan ai littafin Muhammadu Bello ne. Dan Shehu Usmanu dan Fodiyo ne na cikin sa. Zaka gaya musu Ƙadiriya ne? Sunan littafin Gayatus Sul fi Tafsirin Rasul. Na mana ishara da shi ɗazu. Tafsirin manzon Allah ne na ayoyin Alƙur'ani. Shin wannan ayar akwai wanda ya fassara ta cikin, shin manzon Allah ya fassara ta da cewa kiɗa ake nufi ko sama'i ko wani iri? Ko da ga aya mu sai mun ji aya annabi yayi ya fassara ta tun daga shi yayi tafsiri. Idan baka samu annabi sallama an rawaito maka ya tafsiri ba, ya ɗalibansa suka fassara ta?
Idan sahabbansa ya tabi'ai suka fassara ta. In ba haka ba kowa ma sai ya ƙyale shi je ta iskancin sa. An kala kato da zai zo ya ruguza maka alqur'ani, ya zo ya ruguza maka sunna, ba wata aya zai ka maka ba yi mata fassarar lauje. Dan shi'a da zai zaga maka wasu cikin sahabbai ba wata aya zai ɗauko ba. Ai ko ga aya sai mun jiya aka iya ma'anarta take a gurin magabata. Shi yasa ya ce da kai at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah waliktida'u bihim, da koyi da su shine addinin musulunci. Amma ai wannan ne yayi ai cewa ce haba ai taimaka maka kai yanzu wannan mai maka bayanin ya ma kama da wanda Allah zai aiko ma koya ma addini ba manzan Allah ba. Haba ga kanka adalci mana. Ai kawai addini daga annabi zaka karɓa. In ba annabi ba to almajiran da annabi ya koyar su koya su gaya maka ga yadda mai gidansu ya koya musu, ka koya daga gurin su. In ba su ba ɗaliban su, haka Maliku ya faɗa. Ya ce duk wanda yake neman shari'a to ya koma wannan gurin. Saman nan anan a shari'a take, anan addini take. Su ne suna raye akai sunna akai alqur'ani. Manzon Allah ya hau minbari ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An rufe. Imamu Maliku ya ce duk wanda izo da wani sabon abu ya ce gashi shi ma ai yana ciki, ya ce faqad za'ama anna rasulullahi khana risala. Ya ce abin da yake faɗa ai ba wai za'ama ba ne, faqad qala ne. Ai kamar can ne da ake cewa za'amal ladhina kafaru allan yub'athu, ai za'ama ai qalu sun faɗa ai. To ko ya ce manzo Allah yayi ha'inci ne a risala. Ka san kuwa mulhidin da zai faɗi wannan magana, ma'ana ya faɗa ne amma bilisanil hal, halinsa ne ya nuna. In ka gamsu manzon Allah ya cika addini, me yasa zaka karɓi wani abu da sunan addini kuma ba daga annabin ba? Ni yanzu na yadda annabi ya cika addini, dan haka ba wani wanda zai ban wani abu da sunan addini in karɓa ba annabi ba. Ƙarya yake, kowaye kowaye. A'a, annabi bai cika ba kenan. In ya cika ba za ka karɓa ba, in ka yadda ya cika. Ka gane wani abu, na yadda annabi ya cika addini daban. Abinda zai gaskata yadda ta shine me? Action ɗina, aiki na. Wana zo ka zo muna da wazifa zami. Ah, wazifa? Me wazifa? Ga littafan hadisi zo ka ɗauko min ita. Ah, baka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kathira. Ba manzo Allah Nana Aisha tace kana Nabi sallama yadhkurullaha ala kulli ahyanihi ba, a kowane halin sa ba wazifa yi. A'a, ku ambaci Allah da yawa ayi annabi ya ambata. To mu haka zami. Yadda annabi bai ba ba zami ba. Na rantse da Allah yadda annabi a nan ne shari'a take. Wato wasu gani suke wai in ka ba wa kanka wahala kai wasu ayyuka ne wai Allah yana jin daɗi, Allah yana karuwa da abin. Haba, shi Allah kawai kai yadda ya ce kai ne fa. Yadda Allah ya ce kai in kai shine kai daidai. Eh, kuma in kai kai zai biya. Kai zai biya. Yanzu idan na ɗauke ka aikin gini ai zan biya ka in kai min aiki. Amma kuma ai ka gina min wani guri da zan amfana. To shi Allah wannan da kai din ba zai amfane shi da komai ba. Kawai kyau bonus ya duk abin da muke ci a gurin Ubangiji bonus ne. Kawai ya yi mu a matsayin bayansa, ya ce mi wani aiki in muka yi zai biya mu, zai ba mu aljanna ma. Shikenan. Amma duk abin da za mu yi mu haɗu mu zama duk zuciyarmu akan irin mu zama kamar mala'ika Jibrilu, ba abin da za mu ƙara wa Allah. Dukkaninmu mu zama kamar Fir'auna, ba abin da za mu rage Allah. To wani shishigi za ka yi wa Allah kuma? Kar ka yi wa Allah shishigi malam. Yanzu duk wahalar nan da nake sha ina dukan ƙirji na a ce ba zan shi ha ba wallahi ba abin da Allah zai ma. Bai sa ka ba ai. Allah ma yana kallon wannan abin a matsayin raini ne. Bai sa ka ba ai. Allah ya sa ka sa. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun. Me sai ta me? Litaftaru ala allahi alkadhib. Sai Allah ya kira wannan abin da yi masa ƙarya. Ka ce hadha halalun wa hadha haramun, alhali Allah bai ce hadha haramun ba ne wa hadha haramun. Allah ya ce wannan abin yi wa Allah ƙarya ne. Annabi sallama ya tambayi ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce malamanku ba sa Allah bai haramta abu ba su ce ya su halatta kuma ku yadda? Yace suna yi. Yace Allah baya haramtawa su halatta ku yadda. Yace to wannan bauta kuma kuke musu.
Ba wanda zai halatta maka wani aiki sai Allah ko manzansa. Duk wanda ba wannan ba kaka karɓa, ƙarya ce, damfara ce. Aji wannan? Mu waye kawai mu gane addini. Allah, annabi shine addini. Allah ba Allah ba annabi ba addini ba ne. Ai wani hali ne, ai wata tarbiyya, duk damfara ce, ƙarya ce. Ka gane? Yawwa, wa qad rajama rasulullah. Manzo Allah sallama yayi rajamu, ya jefe wasu. Wannan mata da ta zo ta yi zina ko? Manzo Allah ya ce tubanta ta yi tuban da za a raba wa mutanen da Madina da lakafathum da wannan tuban ta ishe su. Wa qad rajamatil a'immatur rashidun. Limaman shari'a guda hudun duk sun yi rajamu a zamanin su. Wa manin taqasa ahadan, wanda ita wuyi ɗaya min ashabi rasulillah, daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, au abghadahu, ko ya ƙi shi, wa ahadan fa, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ko Muawiya din. Shi yasa Yusuf ibn Isma'il an-Nabhani, tare da cewa sufi ne, akwai littafin sa ina jin daɗin karanta shi, Al-Asalibul Badi'a fi fadlis sahabati wa iqna'i shi'a. Shi abin da ya rubuta littafin, ya rubuta ne akan bayanin falalar sahabban manzon Allah, musamman Muawiya da Amr ibn al-As da Mughira ibn Shu'ba. Ina tunanin da Mughira, amma tabbas akwai Amr ibn al-As, akwai Muawiya. Yace akwai wasu suna da wasu ahlus sunna ne, su ba yan shi'a ba ne, amma kuma suna zagin Muawiya. Yace wayannan batattu ne duka. Kuma ya ce bari in koro maka maganganun malaman musulunci akan tabbatar da batan masu zagin su Muawiya. Ya kawo su Shehu Abdul Qadir Jilani, sai wallo Ibn Taymiyyah ciki, kuma sufi ne. Mun gane wannan? To shine ya ce wa manin taqasa ahadan, wanda ita wuyi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, au abghadahu, ko yaji yana jin haushin wani cikin sahabbai, bi hadathin kana minhu, saboda wani abu da wannan sahabin yaje taɓa yi, au zakara masawi'ahu, ko kuma yaje yana ambatan wasu laifuka na wannan sahabi din, kana mubtadi'an, to ya zama dan bid'a. Saboda ka duk wanda kaga ya kafa majalisi, sayyidina wane ai ya taɓa yin kaza, fa huwa mubtadi', dan bid'a ne, inji Imam Ahmad. Wannan kawai lalatacce ne, dan iska ne, so yake batar da kai, ba ruwanka da shi. Kana mubtadi'an, ya ce wallahi dan bid'a ne, hatta yatarahama alaihim jami'an. Yaushe ne mutum ba zai zama dan bid'a ba game da sahabban manzon Allah? Har sai ya nema musu rahamar Allah gaba ɗaya. Dan Allah yanzu sai na ce Allah ya ji kan sahabban manzon Allah dukansu. Me na tauye? Me na rasa? Me na asara? Annabi sallama a hajjatul wada dukansu ya kalle su ya ce da su, ballighu an dini daga gare ni, ko da aya ce, ko da alama ce, ku je ku yi. Wannan izini mu ne mutlaki da yake nuna yardarsa zuwa gare su duka. In baka yarda da mutum ba za ka ce je iyar da sako daga gare ka. Dukansu bai ware wani ba, ya ce ba amma fa banda su wani da su, dukansu ya ce ballighu anni, ku je ku iyar da sako daga gare ni gaba ɗaya. Wa yakuna qalbuhu lahum saliman, kuma zuciyarsa ta zama kubutacciya game da sahabban manzon Allah. Kar ka ji kana da kaikayi akan ɗaya daga cikin sahabban annabi. Kar ka ruɗu da duk abin da wani jahili ko wani batacce zai zo ya gaya maka, ai sayyidina wane ya taɓa yin kaza. To ai dama ba mu ce da ku sahabban manzon Allah masumai ba ne. Ko mun taɓa gaya muku haka? Ba mu taɓa faɗa ba. Dama suna laifi. To sai ka zo ka ce min me laifi yayi laifi. To me kake gaya? Dama ba masumai ba ne ba. A'a, ba masumai ba ne ba. To sai ka zo ka ce min wani ba masumi ba yayi laifi. Shine me to? Ka ɓata min lokaci, baka da aikin yi. Ba ya taɓa yin kaza ba, ka ga mutum yana wani turo baki. Shi ga mara kunya fitsararre, wai ya iya karatu. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Yace wan nifaqu huwal kufr. Ka munafunci shine kafirci. Ka san kafirci kala biyu ne. Akwai annifaqul amali, akwai nifaqul itiqadi. Kala biyu. Akwai nifaqul itiqadi shine kafircin wanda mutum zai kudurce kafirci ya dinga bayyana musulunci. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Suna bayyana musulunci, wannan nifaqul itiqadi kenan. Amma kuma akwai nifaqul amali, waɗansu ayyuka da manzon Allah ya ce idan mutum ya aikata su munafiki ne. Ma'ana sifa ce ta sifar munafikai, amma ba wai munafunci yake na fita daga musulunci ba. Shi yake cewa da shi kufurun duna kufur. Kafirci ne tunda manzon Allah ya kira shi kafirci, amma bai kai kuma kafircin da yake yukhrijul insanu minal milla ba. Alladhi yukhrijul insana minal milla, baya fitar da mutum daga cikin milla ta musulunci. Mun gane? To wanda yake fitarwa daga musulunci shine annifaqul li'tiqadi. Shine ke cewa huwal kufr, shine kafirci.
An yakfura billahi wa ya'budu ghayrahu, mutum ya kafirce wa Allah kuma ya je yana bautawa wani Allah. Wa yuzhira al-islama, mutum ya je yana bayyana musulunci fil alaniyati, a zahiri. Mithlul munafiqina, amma kuma kamar misalin sa misalin munafikai, allazina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka rayu a zamanin manzo Allah. Idan ka zo cikin musulmi, qalu inna ma'akum, amma suka koma gurin shedanun su sai su dinga ce mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, muna musu isgilanci ne. To wayannan kafirai ne masu irin wannan munafincin. Sai ya ce wa qauluhu sallallahu alaihi wasallama thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun. Wannan hadisin da manzo Allah ya ce mutum abu uku duk wanda suka kasance a cikin sa munafiki ne, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana, ɗin nan guda uku. Kaga baza Allah ya ce me wannan munafiki ne? To fa za ka ce a to tunda munafiki kafiri ba ne, shi kuma wani abu ba kafirci ba ne, to ba za a ce da su ba munafikai ba. A'a, kaga yadda annabi ya rada musu wannan sunan, to haka sunan su yake munafikai. Ko da ko munafincin nasu bai kai na kafircin can ba, amma tunda annabi ya sa wannan sunan, mu ba za mu sauke shi ba. Haka Imam Ahmad ya faɗa. Su wato girmama hadisin da suke wa manzon Allah, ka san ake cewa da su udkhulu fi silmi kafa, to haka suka yi wa sunnar manzon Allah. Annabi ya faɗa sam'an wa ta'atan, alal ra's wal ayn, mun ji mun gani. To haka ake son mu zama. Duk yadda ka yunkura da an ce da kai ga Annabi Muhammad ya ce, to ya haka, matuƙar ya inganta daga annabi. Kada kuma wani ya ɗebo ma shara ya zuba ma ya ce da kai kuma ga ta da annabi. Ya ce mithlul munafiqina alladhina kanu ala ahdi rasulillah. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama, da kuma faɗin manzo Allah, thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun, shine wancan da muka karanta. Yace hadha ala taklif, manzo Allah ya faɗi wannan ne dan kausasa wannan aikin, a nuna maka mutum ya zance ya ƙarya mummunan aiki ne, ya alƙawari ya saba mummunan aiki ne, a amince masa ya ha'inci mummunan aiki ne. Narwiha kama ja'at, ya ce za mu karanto wannan hadisi mu rawaito shi kamar yadda ya zo daga annabi, wala nufassiruha, amma ba za mu fassara mu ce mutum ya zama munafiki kaman kafiri ba. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallama, da kuma faɗin manzo Allah da ya ce la tarji'u ba'di kuffaran dhullalan, kada ku kasance kafirai batattu a bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku ya zo yana faɗa da sashi, yana sashen. Hasan bayan wafatin manzo Allah sallama an samu rikici a ta tsakanin sahabbai, an yaƙin Jamal, sashin sahabbai wani da takobi wani da takobi, wannan ya saru wannan. To kuma gashi manzo Allah ya ce kada ku dawo kafirai bullalan batattu a bayana, ta yadda za ku dinga saran junan ku da takobi. Wannan yana nufin wancan sabon sun zama batattu ne? A'a. To me yake nufi? Allah ya masani. Amma kuma hukuncin yana nan yadda manzo Allah ya faɗa. Ka gane wannan ko? Wannan Bukhari ya rawaito shi. Malam ya ce wa mithlu, da kuma misalin kamar faɗin manzo Allah, idhal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai guda biyu suka haɗu da takobinsu, falqatil wal maqtul fin nar, to da wanda i kisan da wanda aka kashe dukkaninsu za su shiga wutar jahannama. To yanzu musulmi da musulmi sai suka haɗu sai suke wannan faɗa. Shin kawai shikenan sun zama ƴan wuta, ko akwai wani hali da za a duba wanda shine zai hukunta ai ƴan wuta ne, ko kuma suna da wani tawili? Hal kowace magana tana da irin bagiran da ake ɗora ta kansa. Amma kowane irin hali zaka duba, kowane irin tawili zaka yi, maganar manzon Allah tana nan a mahallinta. Ba a ƙaryata maganar annabi don ka samar wa da wani maslaha, sai dai ka samar wa wani gurbin zama a cikin maganar manzon Allah. Wato har abada abin da waɗansu ba sa ganewa, wai sai a mai da maganar wani ita ce za a auna maganar annabi da ita. Shin maganar nan ta annabi ta dace da maganar wani? To sannan za a yi approving ɗinta ba ta zama a bar yin aiki. A'a, ita maganar annabin ita ce ma'auni da ita ake auna magana kowa, ita ake auna aikin kowa. Duk wanda aikinsa ya saba da na annabi, duk wanda maganarsa ta saba da ta annabi, to zaka tattara ta ne ka buga ta da bango, ka ɗauko ta manzon Allah, ita ce dar. Sai dai kawai in ka ɗauki ta manzon Allah, musamman idan ta zo da iskali cikin ma'anarta, zaka tsaya ka koma gurin arrasikhuna fil ilmi. Akwai wanda suke tabbatattu a cikin ilimi, sun riga sun warware komai, sun zarware zare da abawa. Kana jin damuwa kir a nan tsaya, kar ka shiga damuwa, tafi gurin malamai, akaramakallahu ya nan, yana gengedi zai gyara ma. Wallahi yana gengedi zai ce da kai ai nan kaza ne, nan kaza ne, shikenan ka huta. Mun gane? Wanda kuma Allah bai masa wannan ni'imar ba shine zaka ga ana ta karmiya da shi. Allah ya tsare mu. Yace wa mithl, da kuma misalin hadisin sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, ya kasa kuma kafirci ne. Wa mithlu, da kuma misalin faɗin manzon Allah, man qala li akhihi ya kafir, Duk wanda ya ce da dan uwansa musulmi kai arne, faqad ba'a biha ahaduhuma, to hakika ya siyo wannan kalmar ta kafirci ga ɗayan su. Ma'ana in wancan ya zama ba kafiri ba, to kalmar za ta dawo kan wanda ya faɗe ta, shi ya zama kafiri. Wa mithlu, da kuma misalin faɗin manzon Allah, kufrun billahi, na daga cikin kafircewa Allah, tabarru'un min nasabin, mutum ya barranta daga nasabarsa, ga iyayensa ya ce shi ba ɗansu ba ne. Ko a zo ana hira an jingina ka ga familin ku na asali amma ba masu kuɗi ba ne, ce kai na ni ɗan familin su wane ne, ka faɗo wasu masu kuɗi ka je kai su ne ƴan uwanku. Kaga wannan barrantar da kai daga familinka, to wannan yana cikin nau'in kafirci, in ji manzo Allah. Na gaba malam ya ce wa nahwu hadhihi al-ahadithi wa in dakka ko komai kankantar bara'ar da mutum zai daga nasabar tasa, ka dan nuna ma kai baka son nasabar taka, ka dan nuna baka son nasabar taka, to shine yake ce manzo sallama kufrun billah. Wa nahwu hadhihi al-ahadith, ya ce da makamanta irin waɗannan hadisan, mimma qad saha wa hufiza, cikin wa'anda hadisan da suka inganta kuma aka kiyayo su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya matsayin mu Ahlus sunna yake akan su? Fa inna nusallimu lahu, to mu musulmi muna sallamawa ga manzon Allah a cikin su gaba ɗaya, ba mu da ji akan kowanne. Wa illam na'lam tafsiraha, ko da ba mu san tafsirin ta na haƙiƙa ba. Idan musulmi da musulmi suka haɗu, fal qatil wal maqtul fin nar, to amma kuma ai ga sayyidina wani da sayyidina wani sun yi faɗa, ya za a yi? Eh, la'alla ni ba malami ba ne, ban gano ma'anar ba. To ko ban gano ma'anar ba, maganar manzon Allah tana nan, na yadda. Baya daga cikin sharaɗin yadda da maganar annabi wai sai ka gane me take nufi. Kawai in ya faɗa ka yadda. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata shi cikin duk abin da ibada labarinsa. Ka gane wannan ko? Yawwa, ya ce wa nanu wala natakallamu fiha, ba za mu yi magana a cikin ta ba mu ce wai ga ra'ayinmu, a'a mu ba mu yadda ba, a'a muna ganin kaza ya kamata a ce, a'a mu Ahlus sunna ba haka muke ba. Wala nujadilu fiha, kuma ba ma musu. Kada ka ji mun ce mun yadda ka kullo jaka ka ce bara ka zo kai musu da mu. Ce a ya haƙuri, mu annabi shine shugaban mu ai. Kai kana ganin akwai wata fasaha da kake da ita da zaka tattauna da mu da ita da za ta sa mu sauka daga kan maganar manzon Allah? Yanzu arhamma ta kai haka a gurinka? Ai idan Ahlus sunna yi wannan lalacewar, wai wani dan bid'a ya tunanin cewa bari ya zo ya sauke ka daga kan sunnar Manzon Allah, kawai kai kuka. A kai kuka wallahi. Ai kiyama ka ta tsaya. Dan bid'a ya ji cewa zai iya yin wani zance da kai ya sauke ka daga kan sunnar Manzon Allah, idan da kai kan ra'ayin shehinsa, ko ya mai da kai kan ra'ayin wani batacce, ya sauke ka daga kan abin da yake an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ai malam kai kuka kawai. Wallahi wallahi ka mutu, an yi ga jana'izar ka, an binne ka kawai. Ai a ce wa dan bid'a ma je ka gurin sa ka tankare shi akan maganar nan ko zai sauya ra'ayi, ce kai wannan da sunnar annabi, wannan da hadisan annabi, wannan waye sai ya hana shi bin hadisan annabi? Ah, ai ka ci wasa ai. Amma dan bid'a ya ga ara haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ka zo mu haɗe, ai wannan alwala'u wal bara din ai ba komai, ai kaza kaza. Dan bid'a ya zo ya maka wayo, ai an maka kabbara guda huɗu malam, an kammale da kai kawai. Allah ya kiyaye. Yace wal jannatu wan naru makhluqatani, da wuta da aljanna a yanzu haka ababan halitta ne, an halicce su. Kad khuliqata, an riga ya an mahalice su, ba wai sai ran kiyama za a yi su ba, a yanzu haka suna nan. Kama jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda izo daga manzon Allah, ya ce dakhaltul jannata fara'aitu qasran, hadisin sana Umar ko, ya ce na shiga aljanna sai na ga wani bene, aka ce mun, nace nawaye, aka ce mun benen Umar ne. Eh, kaga ai ya shiga, ana shiga abin da babu ne, akwai ta tana nan, shi yasa ya ce dakhaltul jannata, na shiga aljanna. Da kuma faɗin manzon Allah ra'aitul kautsara, na ga tafkin alkausara, Bukhari da Muslim kenan. Yace na ga tafkin alkausara da Allah ita na dan mun da shi. Da kuma faɗin manzon Allah a hadisin Bukhari da Muslim, ittala'atu fil jannati fara'aitu akthara ahliha an-nisa ko, ya ce na shiga aljanna sai na ga mafiya yawan mutanen da suke cikin ta raunana ne ko, ya ce sai na ga mafiya yawan cikin ta raunana ne. Kaga ana shiga cikin abin da babu abu da haka a yanzu haka akwai aljanna. Ka gane ko? Da kuma faɗin manzala ittalatu fin nari, Na riƙa wuta lokacin Isra'i da Mi'raji da shikenan. Na riƙa aljanna fara'aitu kaza wa kaza, da na leƙa ta sai na ga kaza da kaza da kaza. Yace faman za'ama, duk wanda ya riya annahuma lam tukhlaqa, cewa su ɗin ba halice su ba, fa huwa mukazzibun bil Qur'an. Malam ya ce to wannan yana ƙaryata alqur'ani ne, wa ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ƙaryata hadisan manzon Allah ne. Wala ahsabuhu yu'minu bil jannati wan nar. Ce ni wannan bana maganin yayi imani da aljanna da wuta. Mun gane? Saboda haka duk wanda ya imani da aljanna da wuta a matsayin sa na Ahlus sunna, to ya wajaba sai yayi imani kuma da cewa a yanzu haka akwai su. Allah ya ce uiddat lil kafirin, an tanade ta, ba wai za a tanade ta ba, an tattale ta. A Annabi sallama ya ce da mu idan mun ji rana ta yi zafi da yawa, fa abridu bis salati, mu sanya ya sallah azhar. Sai ba mu labari a wani hadisi ya ce ai ita wannan zafin ranar faihi jahannam ne, huci ne na wutar jahannama. Babu ita za ta yi huci ne har ta yi tiriri, har a dinga gutsura daga cikin zafinta, a ba mu wuta da muke kyastawa mu girki, a ba mu zafin rana daga cikinta. Akwai ta tana nan, shine aqidar Ahlus sunna. Mun gane wannan ko? To sai ya ce wa man mata min ahlil qiblati, wanda duk ya mutu daga cikin musulmi ma'abota alqibla kenan, muwahhidan, kaji yana mai kadaita Allah. Doka ce. Akwai wanda yana kallon alqibla amma baya kadaita Allah. In zai roƙo ba Allah zai roƙa ba, wani zai roƙa. Ko yana roƙon Allah amma yana roƙon wani. Wannan bai yi tauhidi ba, bai kadaita Allah ba. In aka ce muwahhidan, yana mai kadaita Allah a cikin dukkanin haƙoƙin Allah. Sunayen Allah baka ba wani, sifofin Allah duka baka ba wani, ayyukan Allah duka baka ba wani, duk wani haƙƙin Allah Allah kaɗai kake ba. Muwahhidan kenan. To duk wanda ya mutu yana mai kadaita Allah a cikin dukkanin haƙoƙinsa, yusalla alaihi, to wannan in ya mutu za a masa sallah. Wa yustaghfaru lahu, kuma za a nema masa gafara Allah. Amma yanzu kamar wayannan yan faira ɗin nan su dan anti, su Shehu Ibrahim ne ya halicce su, su arzikin da suke da shi Shehu Ibrahim ne ya ba su. Wayannan sun kadaita Allah, to in sun mutu ba za a musu sallah ba. Shine hukuncin gaskiya. Su ne dan Fodiyo yake cewa la tajri alaihim ahkamul islam. Wayannan kwata kwata hukuncen hukuncen musulunci ma ba sa gudana a kansu. Shi musulunci ka'ida ce da shi, ba wai kayan gidan wani ba ne. Bare wani ya ce kai ka isa ka fitar da mu da a'a. Amma musulunci yana da doka kuma komai nasa a rubuce yake. Wanda duk ya mutu baya kadaita Allah yana mushriki, ba a mai hukuncin musulunci a kansa. Haka da su dan Fodiyo da suka rubuta malamai. Shikenan an rubuta. Kuma shine tabbataccen abu. Wa yustaghfaru lahu, kuma za a noma masa gafara. Wala yuhjabu anhu al-istighfar, ba a sha makance yin istighfari zuwa gare shi. Wala tutraku salatu alaihi, sannan ba a barin yi masa sallah a ce ba za a masa sallah ba, li dhanbin aznabahu, saboda wani zunubi da aka san yana aikatawa. Yana dan sace-sace, yana dan aikata wasu ƴan laifuka, sagiran kana au kabiran, laifukan nan nasa babba ne ko ƙanana, matuƙar musulmi ne kuma baya shirka, yana kadaita Allah da bauta, ita ce dokar. To wannan za a masa sallah, za a nema masa gafara. Wa amruhu ila Allah ta'ala, al'amarinsa kuma yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akhirur risala, wannan shine ƙarshen risalar Sheikh Malam Ahmad ibn Hanbal ta usulus sunna. Yace walhamdulillahi wahda wa salatuhu ala Muhammadin wa alihi wa sallama taslima. Allah Ubangiji ya ji kan malam da rahama, ya gafarta masa, ya haskaka kabarinsa, ya masa sakamako na alkhairi bisa abin da ya bari a rayuwarsa na alkhairi. Wannan shine ƙarshen risalar. Kai tsaye kawai mu tsallaka risala ta gaba, ita ce risalar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, shehin tauhidi ko? Shafi na nawa take? Aljami'u li ibadatillahi wahdahu. Aljami'u li ibadatillahi wahda. Ka buɗe shafi na 244. Allah ya sar anuska kaka za ta zama. Aljami'u li ibadatillahi wahda. Na'am. An buɗe ta? To. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ai ba sai an yi tarjumar sa ba.
Na'am.
A wannan ai ba za mu yi wata tarjumar sa ba. Allah ya ƙara masa rahama.
Amin.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, amma kuma bayansa ta yi kyau, kuma da shansa ya dasu. Mun gane? Kuma rubuce-rubucensa suna nan suna yawo a rubuce, sun cika duniya, bayanin aƙidarsa, ba abin da ake ɓoyewa. Wannan ma ga ɗaya za a karanta. Wasu ku aƙidarsu ba ta isa ta karanta ba, ba su isa su karanta ba, kuma an fito ana karantawa haushi suke ji. Wannan wace irin aƙida ce? Zai ka ce aƙidar Fir'auna, in dai ba aƙidar shedan ba dai. A ce fito ka karanta aƙidar ka kaƙi. To wani ya zo yana karanta kuma kana jin haushi, kana bin sa inbox, kana ka daina karanta mana littafi, kai ba dan cikin mu ba ne, kaza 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 kaza. A'a, to mu ga tamu muna karantawa, mun gama ɗaya, ga wata za mu shiga ta biyu. Aljami'u li ibadatillahi wahda, abin da ita tattaro bautar Allah shi kadai. Akwai waɗanta abin da muke cewa da shi a boko general formula. To ita ce wannan littafin. Wai wata formula ce wacce ta tattaro bautar Allah gaba ɗaya. Menene in ka haɗa shi ka haɗa bautar Allah? General formula kenan. To shine Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yace tsiran Allah da amincinsa su ƙara tabbata da yawan albarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa da sahabbansa gabaki ɗaya. Kaji ahlus sunna ne, aqida ahlus sunna ce da shi. Yace gaba ɗaya. Ashe yana son ahalin gidan annabi, gashi ya musu salati dukansu. Yana son sahabban annabi duka, gashi ya musu salati dukansu. To mu haka muke ahlus sunna, ba ma wani warewa. Sai wani zo ce da kai mu masu bin mazhabin ahlul bait ne. Ba ce da ahlul bait suna da wani mazhabi. Ai in ka ce ahlul bait suna da wani mazhabi bayan manzon Allah, ka cuce su, kuma ka jingina musu tawaya. Kamar yadda in ka ce sahabbai suna da wani gwadabe da suke bi bayan bin manzon Allah, su ma tawaya ka ba su. Mazhabin ahlul bait shine mazhabin sahabbai, shine mazhabin ahlus sunna, shine bin manzon Allah. Ba wani abu bi bayan wannan. Shine wa in tuti'uhu tahtadu. Su ma ahlul baitin annabi aka ce su bi. Ai ni mabayin ahlul bait annabi ake bi. Annabi Muhammadu shi ake bi. Su ma sahabban shi suka bi. Su ma ahlul baitin shi suka bi. Saboda haka shi ake bi, shi Allah ya toro. Mun gane? Malam ya ce qala shaykhul imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Allah ya masa rahama, ya ce fa in qila, idan aka ce famal jami'u li ibadatillahi wahdahu, menene abin da itattaro bautar Allah gabaki ɗaya? Qultu, ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ga abin da zan ce, ta'atuhu shine yi wa Allah da'a, bimtithali awamirihi, ta hanyar kwatanta ko kwaikwaita umarce-umarcen Allah, wajtinabi nawahihi, da kuma nisantar hana-hanan Allah. In ka hada wannan to ka gama bin Allah. Za ka yi tauhidi, Allah ya umarni da ayiza. Za ka yi sallah, umarni a yi. Ba za ka yi shirka ba, hani a yi. Azumi, zakka, gaskiya, bin manzon Allah, karatun alkur'ani, zikiri yana cikin umarce-umarcen Allah. Barin sabo, barin shirka, barin kafirci, barin kaza yana cikin hanace-hanacen Allah. Kenan ka bauta wa Allah. Ka yadda zaka bi umarnin Allah, ka yadda zaka bar hanace-hanacen Allah, to ka samu formular da za ta takaita ka gurin bin Allah kadai, ba za ka bi wani ba. Yanzu sai ga wani ya zo, sai ga wani ya zo, ga wata salati ko ga wani abu in ka biya kana da ladan Qur'ani sau 6,000. Sai ka ce ina zuwa, ina da wani aljami'u li ibadatillahi wahdahu. Sai in koma cikin umarce umarcen Allah, wa aka ce nabi? Annabi Muhammadu. Sai in tikin. To kai da ka zo ka ce da ni ga salati yana da ladan Qur'ani 6,000, kai ne Annabi Muhammadu? A ba kai ba ne. To tsaya, bara in ci gaba da bincike, in na ga sunan ka zan dawo. In ka bincike kaf babu sunansa, shike ne ka ce mallam kai haƙuri, ba zan karɓa ba. To kaga mutum yayi wayo, ka gane ko? Amma in mutum bai gane ba sai ai mai dabara. Mutum Allah bai ce ka bi shi bai zo ya dora ma bin kansa. Akan me? Akan me? Ka gane? Wani dan adam din wato cuta ce Allah yake ba dan adam malam. Allah ya bashi girma, ɗalibansa na girmama shi, in ya fito wasu ma na mai sujjada, in yi alwala wasu sha ruwansa sha kakinsa. Bai gamsu da wannan ba. Sai ya duba me ake wa manzon Allah, shi ma yana sa a ringa masa shi. In ya ci gaba da tafiya, me ake wa Allah, shi ma yana son a masa wannan.
Ya bata. To shine Malam Ibn Abdul Wahhab yake da irin waɗannan tactics din, Allah ya bashi su. Sai ya dinga fito maka da hanya da zaka waye. To kaji bin umarnin Allah da hanace hanacensa shi ne tattara bauta Allah kawai. Yace fa in qila, in aka ce da ni, fama anwa'ul ibadati allati la tasluhu illa lillahi ta'ala. To menene irin nau'ikan ibada da bauta wanda ba sa cancanta a yi su ga kowa sai ga Allah? Qultu, zan ce, min anwa'iha, daga cikin nau'ikan wannan ibada da ba a yi wa kowa sai Allah, al-isti'anatu, neman agaji, neman taimako, addu'a wa addu'a. Walidu'ullaha aw ud'ur Rahman wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Addu'a, ya ce addu'a huwal wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A wace hadisin ya ce addu'a huwal ibadatu, addu'a ibada ce, ba a yi wa kowa sai Allah. Duk sanda ka ji wata buƙata ta zo, ka ɗaga hannu za ka yi roƙo, to ka san wannan roƙon bauta ne. In ka roƙi Allah ka bauta wa Allah. In ka roƙi wani Allah ka bauta wa wani Allah, saboda shi roƙon ibada ne. To duk abin da ibada sunansa, ba a kowa sai Allah. Ka gane wannan formula ce. Addu'a ibada ce, ba a kowa sai Allah. Ka yadda addu'a ibada ce, to duk ibada Allah kaɗai ake yi wa. Saboda haka in na roƙi shehu, na bauta wa shehu. In na roƙi dutse, na bauta wa dutse. Da Allah akwai abun wahala a nan? Akwai yadda za a ce mutum bai gane wannan ba? Manzo Allah ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. Ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Mecece ibadati ɗin nan? Addu'a din can ibada ce. Sai yadkhuluna jahannama dakhirin. To shikenan, addu'a ibada ce. To randa duk ka roƙi wani, to ka bauta masa. To daga yau sai ka daina bautar shehu, sai ka dona roƙon. In nace daga me bautar shehu, ina nufin me roƙon shehu, saboda roƙo ibada ne. Ka rataye hoton shehu, ai masifa ba ta same ka ba. Yanzu shehu zai kare ka kenan, kana bauta masa ke. Ka gane wannan? Addu'a kenan. To shikenan, walisti'ana, da neman taimako. Wannan dama ga ta a suratul Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka tana nuna alhasr, wannan ibadar kadai ga wanda kake yin ta Allah. Iyyaka na'budu, kai kadai nake bautawa. Wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kadai nake neman taimako. Sai kuma ka je ka nemi taimakon wani. Yanzu kaga ka ƙaryata kanka da kace ubangiji wa iyyaka nasta'in, ashe ƙarya kake yi. Inda ka je gurin boka ka ce taimake ka, inda ka je gurin shehu ka ce shehu. Wani ya ce wai yana tafiya a mota aka rabu masa bindiga da yan fashi suka biyo su, wai sai ya dinga kiran Shehu Ibrahim, bullet in ya zo sai ya kwana. Yanzu ba wannan abin nasa akwai ban dariya a ciki, amma ka auna ka kalli concept din. An harbo masa abu sai ya kira wani ba Allah ba. Me yayi? A nan wani jahilin sai ya ɗauka shi ma ya ce in ya shiga musifa shehu zai kirawo. Kuma shirka ce. Shirka ce. A barkwanci ya yaɗa shirka. Kuma wani jahilin wallahi ya yadda kenan. Ya raba shi da Allah. Ba abin da za ka yi wa Allah ya fusata akan ka irin shirka. Allah ya ce ana agna shuraka'i ani shirki. Allah ya ce duk wasu mashirkanta da ake haɗa ni shirka da su, duk ni mai mawadaci daga barin su, na wadata daga su. Da kai da kai shirkar da wanda ka haɗa da shi duk na fi ku wadata, in ji Allah. Faman amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkuhu. Yace wanda duk ya aikata aiki ya haɗa ni da wani, na ban musu su je su karata, ni ba na so. Alisti'ana, neman agaji, walistighatha, da neman taunyo. Kuna neman ruwa, istastaghithuna rabbakum, ubangiji ake neman ya kawo agaji ya kawo tanyo. Istighatha baka nema a gurin kwa sai Allah. Wa zabhul qurban, da yanka na neman kusanci. Yanka na neman kusanci ba a yi da kowa sai gawa Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Yanka ma da zakai, ya ce man zabaha li ghairi llahi faqad ashraka. Wanda duk iyanka ga wani Allah to yayi shirka. Yayi wani boka, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wani boka isa ka je kai yanka, ya sa ka kai shirka. Ka je kai yanka saboda boka ya ce yanka, ce ka nemo kaza mai tsanwa tsanwa ko akuya mai kaza kaza. To yanka na neman samun kusanci wa ake yi wa? Allah. Shi ma ibada ce. Wan nadhru, da bakance, shi ma ibada ce. Yufuna bin nadhr. Malam du zai kawo dalilai ina ji a gaba. Wal khawfu, da tsoro, war raja, da fatan samun alheri, wat tawakkulu, da tawakkali, dogaro kenan, wal inabatu, da mai da lamari. Wa ake mai da lamura? Allah. Wa anibu ila rabbikum. Wal mahabbatu, da soyayya. Ita ma soyayya akwai nau'in ta bauta wadda Allah ake yi wa ita. Shine can yake cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, amma wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Eh, ko walau yara allazina zalamu. Mun gane ba? Sai ya ce wal khashiyatu, da kankan da kai ga Allah. Al khashiya war ragaba, da kwadayi na samun alheri, war rahaba, da tsoron zuci, wa ta'alluhu, da allantarwa, riƙar wani a matsayin Allah wanda zaka sakala zuciyarka zuwa gare shi, cewa an ka shiga matsala shine zai kawo maka tanyo. Zuciyarka kana shiga matsala akwai wani da zuciyarka take fara tuno maka, to ya zama Allah ne. Mun gane wannan? War ruku'u, da ruku'u shi ma bauta ce. Was sujudu, da sujjada, wal khushu'u, da al khushu', nutsuwa yayin bauta, shi ma wannan duka Allah ake yi wa. Kakka nutsu lokacin bauta dan wani, Allah ake yi wa. To malam ya ce wat tadhallul, da kankan da kai, ka ji kai ba kowa ba ne ba. Wat ta'zimul ladhi huwa min qasa'isil ilahiyya, da kuma girmamawa wacce take a babin allantaka. Wannan duka bauta ce, ba a yi wa kowa sai Allah. To malam zai bi kowanne zai kawo maka dalili. Yace wa dalilud du'a'i, dalilin da yasa muka ce da kai addu'a ibada ce, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa annal masajida lillahi, kuma haƙiƙa gaban sujjada, haka wasu malamai suka fasara al masajid, lillahi, na Allah ne, da gwiwarka da kafarka da tafin hannunka suna cikin abubuwan da kake sujjada da su, to na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kada ka roki tare da Allah da wani. Wanda suka ce guraren sujjada cikin masallatai na Allah ne, to fala tad'u shine mahallin shahid, kada ka roki Allah tare da wani. In za ka yi roƙo Allah za ka roƙa. Wa idza sa'alta fas'alillah, shine abin da Annabi ya ga Abdullahi dan Abbas. Wa idza sta'anta fasta'in billah. To shine na farko. Wa qawluhu ta'ala lahu da'watul haqq. Haji kira na gaskiya ga Allah yake tabbata. Suka ce da'watul haqq ɗin nan kalimatu shahada, kalmar la ilaha illallah to ta Allah ce. Cancantar bauta ta Allah ce ba ta wani ba. Kaji wannan? Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke roƙon wani ba Allah ba. Kaji ashe ana maganar roƙo ne. To duk wanda suke roƙon wani ba Allah ba, la yastajibuna lahum, ba za su taba amsawa gare su ba, bi shay'in, da wani abu, illa ka basidi kaffaihi ila alma, sai kwatankwacin misalin mutumin da yake mika hannunsa zuwa ga cikin ruwa, liyabluga fahu, dan wannan ruwan ya zo bakin sa, wa ma huwa bibaligi, amma ba zai zo ba. Kawai sai ka ɗebo ruwa a cikin duro, sai ka zara hannunka ciki, wai so kake ruwan ya biyo hannunka ya shiga bakinka, zai yiwu? Baka ɗebo ba. To misalin wanda zai roki wani Allah ya biya masa buƙata kenan. Kamar idan ruwan nan zai gangaro ya biyo hannunka ya zo shiga bakinka, to wanda yake kiran wani ba Allah ba, shi ma zai amsa ya biya ma buƙata. Ka duba wanda zai roki Shehu Ibrahim ya ce Shehu Ibrahim ya biya mai buƙata, sai kaga idan Shehu Ibrahim da kwankwame man medical, idan sa ba shi da lafiya, shi ma yana fama da ciwon ido. Ba shi da medical, yana fama da ciwon ido. Ba asibiti mutu ba ne ne ya je neman lafiya. Ya yi jinya a Faransa bai warke ba, ya koma America, London, a can ya mutu Shehu Ibrahim. Yana biyan buƙata zai dinga yawon jinya a ƙasashen arna. Ya kama shi yasa Allah in ya kawo wani misali ya ce fa anna tusharun afala taqilun. Na zo ka ban lafiya sai na ga kai ma baka da lafiyar. Ko baka gane ba ne? Na zo Shehu Ibrahim ba da lafiya, yana ganka da medical kai haka a cikin fasta. Kai ma idan ka baki da lafiya baka warke ba. Kwalba ka sa dan ƙara ganin ƙarfin ido. To ya za ka yi maka bana lafiya to Shehu? Ai sai ka tafi ai ba zai iya ba ai kenan. Da ufa talibu kenan wal matalub.
Ya je ya ci jinyarsa a wannan garin Faransa, bai warke ba. Ba lafiya, bai warke ba. Bai iya ba kansa lafiya ba. Aka ce wannan matsalar ta fi ƙarfin Faransa, sai dai London. Ta fi ƙarfin Shehu kenan. Ta fi ƙarfin Faransa. Ta yi a koma London. London ɗin ma kuma a can sai kuma sai mutu kuma. An ce gani ga wani ko? Ba fa cin mutunci ba ne wannan. Ko ba haka ba. Amma dai matso da nesa kusa ne. Akwai wanda ko baka ja mai aya ba, in ya ji misali zai iya fahimtar me kake so ka ce. Yawwa, shikenan. Wa dalilul isti'ana, neman taimako. Wa ma huwa bi balighihi, wannan ruwan ba zai zo bakin nasa ba. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai bata kasance ba sai a cikin bata. Ma'ana masu roƙon wani Allah kafirai ne kenan. Wa dalilul isti'ana, na neman taimako, qauluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimakonka. Kaga wancan abubuwan duka da malam ya lissafa a matsayin bauta ce ga Allah. Kaga daga inda yake ɗauko su yana kafa ma dalili? Alqur'ani. To wannan su ne Ahlus sunna. Shi tace dai waccan magana da ta Imam Ahmad ibn as-sunnatu tufassiru al-Qur'an. Qur'ani sunna ita ce mazhabin Ahlus sunna. Ahlus sunna bai san alqur'ani ba, bai san sunna ba. Wani kawai ya zo ya dinga bautar da kai da mafarki dan ya raina maka ma hankali ma. Allah ya so kan maka alqur'ani ya ce da shi zaka shirya. Ya aiko maka manzon Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. An tako maka alqur'ani an ce da kai hudan lil muttaqin. Kuma kawai wani ya zo ya kafa shi wannan nazo nan shine hudan din. Ba shi ba ne. Shine annabi? Ba shi ba ne. To ba abin sa. Abin da zaka je gunsa shine ka je ka ji me zai ce ma wanda yake da alaka da Allah da manzon Allah. In ka ji wani abu yake gaya maka daban wannan karkada riga ka tashi ka tafi, batar da kai zai. Haka Shehu Dan Fodio ya kira wasu ulama usu'i, miyagun malamai. Haka ya kira wasu a cikin Wasiqatul Ikhwan a can ƙarshe. Allah ya raba mu da ulama usu'i. Yace wa dalilul istighatha, dalilin da yasa muka ce da kai neman tanyo istigasa, neman Allah shine neman taimakon wani Allah ai da ake tarjima akai. Ka tuna al istighasatu? Shehu Abubakar Atiku Sanka a cikin diwaninsa yayi magana akan al istighasatu. Istigasa da malam ya ce Allah ya ce istastage suna rabbakum fastajaba lakum. Ina ji magana tana kusa. Bara ka ji abin da yake cewa. Shehu Atiku Sanka ga maganar a cikin littafin sa Hadiyatul Ahbab wal Khullan. Atiku Sanka, bari ka ji abin da ya ce shafi na 226. Yace wal istighasatu, kaga istigasa huwa du'a'ullahi bi ilhahin, shine roƙon Allah ta hanyar naci. Du'a'uwa du'a'ullah, roƙon Allah. Ashe istigasa wa ake yi wa? Allah. Kakka ma ci gaba. Du'a'ullah, roƙon Allah shine istigasa. Ashe in ka je kana yi wa wani roƙo da nacin akan ya yaye maka wata musiba, kana masa istigasa, ai haƙƙin wa kake bashi? Haƙƙin Allah. Kai shirka, an gama ai. Kan ma mu ce za mu ja da yawa. Abin gashi kullun a kusa yake a rubuce. To shiriyar kuma sai wanda Allah ya so ibawa. Yawwa, istastage suna rabbakum, ka tuna musu lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku. Ashe wa ake neman agajin sa? Fastajaba lakum, shi ko ya amsa muku. Wa dalilu dhabhi, dalilin da yasa muka ce da kai yanka ma ibada ce Allah ake yi wa, faɗin Allah kul inna salati, ga ya musu da sallata, wa nusuki, da yankana ko soke dabbata da nake yi, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi, duk gaba ɗaya na Allah ne. Allah ne kadai zai raya ka, Allah ne kadai zai kashe ka. Ka yadda wa mamati lillahi rabbil alamin, wa mahayaya ma ka yadda? Me yasa kake tsoron wani zai iya kashe ka? Ko wani shehi ne wai zai in yi fushi da kai zaka mutu? Mu yanzu kana ganin akwai wani shehi da bai fushi da mu ba mu yanzu? Ga mu a raye. Me yasa me mu malam? Ba wani wanda zai iya maka wani abu in ba Allah ba. Duk ƙarya ce, duk gidoga ce. Shehi yana kisa aka kamo Hallaji aka sare masa kai? Eh? Shehi na kisa aka kori Shehu Tijjani daga Tilmisan, daga garinsa? An kama shi yana da laifin tazifin nuqut. Aka kore shi daga gari. Shehu ne nawa aka kora su Hakimu Tirmidhi duk ba a kore su daga gari ba, duba shehi nan ba ne. Shehi ne nawa aka yi musu hukunci da zindiƙai aka sare musu kawuna. Me ya faru da garin? Arziki ne ma ya ƙara samuwa. Duk ƙarya ce. Yace wa dalilun nazar, dalilin da yasa muka ce bakance ma ibada ce, qauluhu ta'ala yufuna bin nazari, suna cika bakance, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kuma suna jin tsoron wani yini wanda sharrin sai kasance abun yini ne wanda yake mai hadarin gaske. Wa dalilul khawfi, dalilin da yasa muka ce al khawfu shi ma nau'i ne na ibada, qauluhu ta'ala inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu.
Hakika wannan shaidan ne yake tsoratar da majibinta lamarinsa. Fala takhafuhum, haka kada ku ji tsoron su. Wa khafuni, Allah ya ce ni za ku ji tsoro. Ashe tsoron ma Allah ne ya ce a ji tsoron sa. In kuntum mu'minin, amma fa in kun mu'mine ne Allah za ku ji tsoro. To sai kuka amsa wannan kiran, kuka ji tsoron Allah, kun yi bauta ko ba ku bauta ba? Kun yi bauta. Wa dalilur raja, dalilin fata ga Allah ake fata. Faman kana yarju liqa'a rabbi, ya ce to duk wanda yake ka ji raja din, yarju, wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa cewa Allah zai masa gafara, zai sa shi aljanna, to duk wanda yake fatan ya haɗu da Allah lami lafiya, falya amal amalan saliha. To ga doka, yayi aiki na gari, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, sannan kada ya shirka da Allah cikin bautarsa da kowa. Wa dalilu tawakkul, dalilin mu akan cewa tawakkali ma ibada ne, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kuma da Allah za ku yi dogaro in kun kasance ku mu'mine ne. Saboda haka mumini baya dogara da wani idan ba Allah ba. In ka ga wani ya dogara da wani Allah, to ba cikakken mumini ba ne. Ya sa wata laya, ya sa wani guru, ya sa wani kambu, ya sa wata tsirkiya, ya saka wani wane ne, a ya sa wata ƙasar kabari a wuyansa, duk ƙarya ce. Ɗansa na kashin haƙori, ya je ya siyo wani zaren banza ya ɗaura masa, duk ƙarya ce, duk shirka ce. Kakkasa kowane yaro wani zare. Duk ƴaƴanmu ga sanan ba wani zare da muka ɗaura musu, garau suke. Garau wallahi, ba abin da ya dame su. Kakka yadda wani ya ɗaura wa ɗanka wani zare. Ballantana ƙofar gidanka aka maka wani ƙaho. Alhamdulillah yanzu duk an cire wannan kayan shirka. Da duk wasu gidaje, duk gidaje sai kaga wani ƙaho da wasu layu, wai maganin barayi. Da gidan ƙahon barayin za su shigo su ma dukkan su kwashe ma kuɗi. Ko ba a yi? A'a. Ƙarya ce da Allah ta shirka. Saboda haka da Allah kaɗai ake dogara. Wa dalilul inaba, haka mai da dalili akan cewa mai da lamari zuwa ga Allah shi ma ibada ne. Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Kuma ku mai da lamuran ku zuwa ga Allah sannan ku mika wuya zuwa gare shi. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Tun kafin azaba ta zo muku kuma ba za ku samu wanda zai taimake ku ba. Wa dalilul mahabba, dalilin soyayya, ita ma soyayya akwai nau'in soyayyar da take ta ibada ce. Faɗin Allah, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Daga cikin mutane akwai wanda suke roƙar wani Allah a matsayin kishiyoyi. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su yadda suke son Allah. Amma wallazina amanu, amma kaga waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su tsananin son su ga Allah yake. Idan son ka ga Allah ya zama shine mafi tsanani, to ba za ka taɓa fifita umarnin wani akan na Allah ba. Amma in ya zama na Allah ya hana shan taba misali, ko Allah ya hana wa aikata wani aiki, sai wani babba sai ya zo ya umarce ka, ce wannan abin da Allah ya hana zo ka yi. To yanzu a nan gun za a ga shin tsakanin Allah da wannan wa ka fi so, wa ka fi jin tsoro? Sai ba zan yi ba, Allah ya hana. Ba zan yi ba, Allah ya hana. Ka gane wannan? Wannan yaron da Annabi sallama ya ba da labarin sa, wanda suka dinga imani, Rabbul Gulam, ba sarki ne ke tura shi bauta ba gurin mai bautar gunki, a gurin alkahin yana zuwa gurin arrahib yake tafiya. Daga ƙarshe aka ba ka ce da shi, wa ubangiji waye ce kai ni bana tare da ku. Yana tsoron wasu kenan. Waye fi so? Mutane aka ba ka haƙa rami aka sa wuta, ko kai imani da sarki ko ka shiga wuta. Ina suka dinga shiga wuta? Wa suka fi so kenan? Allah. Sahabbai za a ce ga yaƙi za a fita yaƙi, ga mutuwa can yaƙi za a je a yi, ga kuma ka zauna a gida kakka je. Duk su fita su yaƙi, wasu a kashe su, wasu a sassare su. Me suka fi so? A'a. Amma kai yanzu ga ka ba yaƙi da ake yi, kawai abin da ake so kawai ka gaskata Allah sama da kowa. Amma ina, wataƙila saboda wani mai gidanka ne a kasuwa yana da wata mummunar aƙida, ba za ka yi masa kara. A wani abokinka ne yana da aƙidar zagin Allah, yana da aƙidar zagin manzon Allah, ba za ka rungume shi ku ci gaba da tafiya tare da shi, ai aboki ne. Mai ahalar ya ce wala yahillu lahu suhbatu fasikin wala mujalisatuhu, ko zama da shi. Shehu Dan Fodiyo a cikin Wasiqatul Ikhwan da yana ambatan dalilai da ke nuna haramtin abota da dan bid'a, sai ya kawo wannan magana ta mai ahalari, wala yahillu lahu suhbatu fasikin, dan ya nuna maka cewa dan bid'a fasiki ne, ba abota da shi. Yake da wani dan bid'a. Wa dalilul khashiya, ya ce dalilin da yasa muka ce al khashiya, jin tsoron Allah, shi ma ibada ne. Fala takshawun nasa wakhshawun. Allah ya ce kada ku ji tsoron mutane, ni za ku ji tsoro. Wa dalilur ragaba, Dalilin da yasa muka ce da kai ar-ragaba da ar-rahaba, kwaɗayin samun rahamar Allah, war rahaba da kuma tsoron fadawa cikin ukubarsa, shi ma ibada ne. Innahum kanu yusari'una fil khairati, annabawa kenan sun kasance suna gaggawa cikin aikata ayyukan alheri. Wa yad'una na, Allah ya ce kuma suna roƙon mu, suna kiran mu, ragaban, suna fata da kwaɗayin samun alheri da aljanna, wa rahaba, kuma suna tsoron fada cikin ukuba da azaban mu. Yau akwai wanda yana tsoron kada wani ya sa shi a wuta, mutum kuma yana tsoron kada wani ya sa ya shiga wuta, kuma mutum. Haba, Allah kaɗai ake wannan san ko ake wannan tsoron. Duk wanda ba Allah ba, ba mai wuta ba mai aljanna. Kawai ka ba Allah ka ba annabi zaka rabauta. Ba wanda zai iya zare ma ido ko maka wani abu, duk ƙarya ce. Allah ina mutane fa sun ki suwaye ne wasu, amma fa da yawa an gane wala, duk an san ƙarya ce, wallahi duk ƙarya ce. Sai ka je ka ritsa malami a soro taima duru duru, duk ƙarya yake. Mu za a yi wa kaza, ta tsara ido, da ka je ka ritsa shi ƙarya yake. Babban shayya ce da kai an hauna gida an sace mai mota. A an sace mai mota, babban shayin shi da kake tsoron ma kada sa ka a wuta, an sace mai mota. Ko ce da kai an yi hadari da motarsa, hadari mutanen da aka ce Allah ma baya abu sai da izinin sa a duniya, ya aka yi suka bari aka yi hadari da motar su ma ba ma su san an yi ba ma. Allah mai komai ba shine la ta'khudhuhu sinatun wala nawm ba. Sai ka je gurin shi ya ce da kai ai bacci yake bai tashi ba. Na ba Allah ji ƙarya, wallahi ƙarya yake yi. Kai gara ma kai idan ka biga ka kabo shi bacci ma yake a wannan lokacin, kaga kama bishi jarumta. Allah ya sauke. Wa dalilu ta'alluhi, wala ya ce dalilin allantarwa kuwa qauluhu ta'ala wa ilahukum ilahun wahid, shine Ubangijinku Ubangiji ne guda ɗaya, ba wani wanda ya cancanta ka bashi wannan sifa ko wannan suna ta allantaka bayan Allah. Allah kadai shine Allah. Duk wanda ya ce kowa Allah ne ƙarya yake, kuma shi ma ya san ba Allah ba ne. Ka gane ko? La ilaha illa huwa, ba abun bauta bisa cancanta sai shi, ar-rahmanir rahim. Shine ar-rahman mai sifantuwa da sifar rahama, ar-rahim mai sadar da wannan rahama zuwa ga halittunsa. Mun gano wannan? Wa dalilin ruku was sujud, dalilin ruku'i da sujuda cewa su ma bauta ne ta Allah. Ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi ruku'u ku yi sujjada, wa abudu rabbakum, kai kawai a dunkule dai ku bautawa Ubangijinku, waf'alul khaira, sannan ku aikata alheri, la'allakum tuflihun, in kuka yi haka za ku samu rabauta. Ai shikenan, ina je an sallame ka daga karatun ai. Wa dalilul khushu, dalilun khushu'i qauluhu ta'ala inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah. Kaji ko? Khashi'ina lillah, suna masu wa inna min ahli kitabi, hakika daga cikin mabota littafi Yahudu da Nasara kenan, laman yu'minu billahi, akwai wanda sun imani da Allah, wa ma unzila ilaykum wa unzila ilayhim, kuma sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ku da kuma wanda aka saukar zuwa gare su, khashi'ina lillah, sannan suna masu kankan da kai zuwa ga Allah, la yashtaruna bi ayatihi samanan qalila, kuma ba su sai da ayoyin Allah da wani kuɗi ko farashi da kaɗan kaɗan, ɗan kaɗan da ma'anar abin duniya, komai yawansa ɗan kaɗan ne. Wani hawa hamala ya ce da makamantanta, faman sarafa shay'an min hadhihi anwa'i, da wanda ya sarrafa wani abu daga cikin wayannan nau'ikan na bauta li ghairi Allah ta'ala, ga wani Allah. Za ka yi roƙo ka roƙi wani Allah, za ka yi dogaro ka dogara da wani Allah, za ka nemi agaji ka nemi agajin wani Allah. Duk wani abu da yake haƙƙin Allah ne ka ba wani sa, malai ya ce wanda i wannan faqad ashraka billahi ghayrahu, to ya shanya yayi shirka da Allah da waninsa a cikin haƙƙin Allah, yayi zalunci mafi girma. Yasa suka ce Allah ya ce inna shirka la zulmun azim a cikin Luqman ko, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Saboda zalunci suka ce wad'u shay'i fi ghairi mahalli, ka ɗauki abu ka dora shi ba mahallinsa ba, sai ka ɗauki haƙƙin wani sai ka ba wani, kai zalunci. To sai ka ɗauki haƙƙin Allah sai ka ba wani, akwai zaluncin da yake wannan? To shi yasa dole sai kai taka tsantsan. Wannan abubuwan da malai lissafa mana suna da kyau, suna nan a cikin al-usul thalatha ma, da maka da doriya ma akai. Menene hikima kawo su? Ka gane Allah daban, halittunsa daban. Duk wanda ba Allah ba to halittarsa ne. Shi yasa Allah kullum abin da yake gorantawa 'yan adam, yake gaya musu cewa shi shine Allah, su halittarsa ne. Yace tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce allazi Khalaqal mauta wal hayata. Ashe da rayuwar da nake yi ni da kai, duk wani wanda yake rayuwa da wanda suka mutun duka, waye ya halicci rayuwarsu kuma ya halicci wanda suka mutun? Allah. Ashe shi Allah daban, mu kuma da i menene? Wacce ikra ice bismi rabbikal ladhi khalaqa. Ashe akwai rabbika, akwai kuma abin da ya halitta. Ar-rabbu daban, abin da ya halitta daban. Yace sabbi ismi rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa. Shi ya halitta sai ya daidaita halitta. Ashe shi Allah daban, sai kuma halittar da iya daidaita ta ita kuma daban. Ka gane? To wannan da i halittar yana da wasu haƙoƙi nasa ne shi kadai. Bauta, roƙo, addu'a, dogaro. Wai me gazawa ka shiga buƙata ka kira wanda ya halicce ka kace ya fitar da kai? Ai ni na fi ganin tawaya a cikin ka shiga musiba ka kira wanda ba zai iya ceton ka ba ka ce cece ka. A nan tawaya take. Ba wai ya kasa ceton naka ba kadai, kuma wanda yayi kai fushi da kai. Wani ya ce wa manzon Allah ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so ka so. Manzon Allah ya ce aj'altani lillahi niddan, kai ni za ka mayar kini ga Allah? Ni za ka mayar kini ga Allah? Saboda saddu zari'a, toshe kafar shirka. Malam, in annabi ya ga za ka buɗe wata ƙofa da za ta kai ga, ya ce kai bari. Manzon sallama ya haɗu da wata mata sai ya ganta tana kyarkyarma, ya ce ke hawwini alayki yamra'a, ce ke baiwa Allah sassautawa kanki. Ce ni dan adam ne, ni ba sarki ba ne ba ma daga cikin irin sarakunan duniyar nan, ni ban da sarauta. Yace ni normal mace ce ta haife ni irin yadda sauran ƴan adam mata suke haifar su. Dan adam ne ni. Dan me ya sassauta mata abin da take ji a ranta na ƙarfin kwarjininsa da ta gani, kar ta je ta yi guluwi ta wuce gona da iri a kansa. Yace ke sassauta wa kanki, sawa kanki lafiya, ni mutum ne. Duk wanda kaga zai baka wannan haƙƙin Allah kar ka bar shi. Bare ya maka sujjada, bare ya ce da kai kai Allah ne. Ƙarshe kenan. Gashi nan ƴan faira suna yi. Mutum zai roƙo roƙon Allah, mutum zai tsoro tsoron shehu, mutum zai tawakkali da shehu, mutum zai mai da lamarinsa ga shehu, komai ya ce shehu, komai shehu, komai shehu, komai shehu. Wannan tafsiri ne na Shehu Ibrahim fi riyadit tafsir. Duk sura ka san majalisi ne audio akai ake recording. Ran da duk Shehu Ibrahim zai buɗe zai zauna a majalisi. Kaga yanzu wannan juz'i ne na biyu. Za ka ga shafin farko, ad-darsul hadi ashar, darasi na 11. To in aka zauna za a zauna, zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai a karanta salatul fati wa miqdarihi al-azim. Gashi nan, radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallama wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ana gama wannan addu'ar sai a ce ya himmata shaykhi ihdiri lana bi hadha al-mahdari. Wai sai a roki himmar shehu, Shehu Tijjani. Kullum wannan da shi ake buɗe majalisi. Ya himmata shaykhi ihdiri lana bi hadha al-mahdari, ya himmar shehu ki halarto mana a wannan gurin da muka halatta. Wal tatufi bi nazaratin tati lana bizafri, sannan ki laddafa mana yake himmar shehu da wani irin duba wanda zai samu mu samu riba mu samu rabauta, ki ji kanmu kenan. Duk sanda za a fara majalisin karatu sai an buɗe karatu da wannan shirkar. Wata aba ce wata abar banza wai ta wai himmar shehu. Tafsirin Shehu Ibrahim ne. Duk sanda za sabon majalisi, duk sura sai an buɗe shi da wannan addu'a, ya himmata shehi idari lana bi hadha al-mahdari. Sai an roki himmar shehu ta zo ta kawo musu lidifi.
Ma'ana malam su ba su iya kuma ba sai himmata
Sai himmar shehun ta zo. Akwai wani bawan Allah da a satin nan zaka ga wanda ake ta cece ku ce Malam Kabiru Gombe ya gabatar da shi a aikin haji. Duk sanda zai karatu sai ya karanta wannan abun banza, ya himmata shehi idari lana bi hadha. Amma alhamdulillah ran da Malam Kabiru ya gabatar da shi sai gashi ya manta ya himmata shehi, ya manta salatul fati gaba ɗaya bai yi sa. Ya dai gabatar da karatu bai yi kira wannan shirkar ba.
Ba a kiran kowa sai Allah. Ba wani aiki da zaka yi bayan ka kira Allah bismillahir rahmanir rahim kuma ka kira wai himma shehu ka ce wai ta zo maka. Himma shehu yana kabarinsa, yana can yana karɓar himma ai. Ka gane ko? Wannan littafi ne na ɗaya daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Atiku Sanka, yanzu muka ɗaga shi. Sunansa Hadiyatul Ahbabi wal Khullal. Idan ka buɗe shi zaka ga wata, ba yanzu muka karanta istigasa ba ne a cikin littafin, ya ce roƙon Allah ba. Bari ka ji abin da yake cewa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani fa ya jima da mutuwa fa. Yace ya Sayyidi Ahmad Tijjani khudh bi yadi. Wata kasida ce a shafi na 25. Sunanta Abiyatu Shikaya. Baitukan kai kuka ilal khatimi, menene, ila khatimi ahlil wilaya, zuwa ga Shehu Tijjani cikamakin waliyai. Shi ake kai wa kuka, yana kabarinsa. Ya Sayyidi Ahmad Tijjani khudh bi yadi. Ya Shehu Tijjani shugabana, yi riko da hannayena. Antal malazu, kai ne mafaka. Fa hadha halu fi dhiqi, halin da muke ciki kuncin sa yayi yawa. Antal ma'ad, kai ne makoma. Aya gausi wa ya sanadi, anta kafi, kai ne mafakata. Idza ma kuntu fi dhiqi, in na kasance a cikin kunci. Anta babu najati, kai ne ƙofar samun rabautata da kubutata. Anta munqidhu man qad kana mushtabikan fi shiddati dhiqi, duk wanda ya cuɗanyi a cikin tsanancin buƙata da kunci, kai ne mai tsamar da shi. Shehu Tijjani ya ce ashku ilaika umuran anta tudrikuni fiha, ina kawo maka kukan wasu al'amura da kai ne kaɗai zaka iya kawo min agaji a cikin su. A ya Sheikh, ya Shehu Tijjani, fanqizna min ad-diqi, tseratar da mu, tsamar da mu daga cikin kuncin da muke ciki. Ya Sayyidi ya Abal Abbasi anta laha, ya shugabanmu ya Shehu Tijjani, ga bukatan nan tamu, ga matsalar nan tamu, mun miko ta gare ka. Wa man siwaka, waye ba kai ba ya Shehu Tijjani, yunajjina min ad-diqi, da zai iya tsaratar da mu daga cikin kuncin nan. Ina Allah wai kai kam
ba a ciki da zaka
shine ce da kai kuma istigasa, wai yasa ba su da hankali? Shi yasa in za ka yi karatu akan irin tafan na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ga shirka ga tauhidi, ran su ɓaci yake, saboda shi ne abin da yake jimtsa a cikin littafansu. Kaji Shehu Ibrahim ga abin da yake buɗe majalisar sa da shi na tafsiri, ga Shehu, to duk haka in ka bibbi su haka suke. Yanzu wannan ba yanzu muka karanta roƙon wani Allah shirka ba ne, to gashi ana roƙon Shehu Tijjani. Yanzu wani jira yake kace da shi wannan abin shirka ne ya daina yi. Allah ya sauke malam. To shine nan gurin ya ce wa dalilul khushu mun biya. Yace wa nahwiha faman sarafa shay'an min hadhihi alwa'i li ghayri Allah ta'ala faqad ashraka billahi ghayrahu. Fa in qila fama ajallu amrin amara Allah bi. Idan aka ce menene mafi girman abin da Allah ya umarni da shi, kila za a ce tauhiduhu bil ibada, shine kadaita Allah da bauta. Wa qad taqaddama bayanuhu, ko bayanin kadaita Allah da bauta kuma ya gabata. Wa azamu nahayin nahallahu anhu ashirku, mafi girman hanin da Allah ya hani daga barin aikata shi shine shirka. Wa huwa ita ce an yaɗu ma Allahi ghairahu, mutun ya kira wani Allah tare da Allah. Aw yaqsidahu bi ghairi zalika min anwa'il ibada, ko ya nufi wani Allah da wani nau'i na ibada. To duk wanda yi wannan to ya aikata abin da aka hana a aikata shi daga cikin mafiya girma. Ya nufi wani Allah ba wai da addu'a ba, amma da wani nau'i na ibada cikin wanda aka ambata maka ko wasun su ma. Faman sarafa shay'an min anwa'il ibadati li ghairi Allah ta'ala, duk wanda ya sarrafa wani nau'i na daga cikin nau'ikan bauta ga wani Allah, faqad ittakhadhahu rabban wa ilahan. Haka yake ko? Ya riƙe shi a matsayin Allah kuma abin bauta. Domin wanda kake roƙa ka ce ka maka ɗauki wane ne? Allah. Sai ka roƙi wani, me ka ɗauki wannan din? Allah. Tunda ka ɗauki hakkin Allah ka bashi. Wa ashraka ma Allahi ghayrahu, kuma ya yi tarayya da Allah tare da Allah a cikin wani abu. Aw yaqsiduhu bi ghairi dhalika min anwa'il ibadati, ko faqad taqaddama min al-ayati, to haƙiƙa ya gabata daga cikin ayoyi ma yadullu ala anna hadha huwa shirku alladhina hallahu anhu. Haka yake ko? Yace wa ashraka ma Allahi ghayrahu, kuma ya shirkanta Allah tare da waninsa. Aw yaqsiduhu bi ghairi dhalika, ko ya nufaci wani Allah da wani addu'a, shine da wata min anwa'il ibadati, da wani nau'in na ibada bayan addu'a din. Wa qad taqaddama min al-ayati, ya gabata daga cikin ambatan ayoyi ma yadullu ala anna hadha huwa shirku alladhina hallahu anhu, bayani akan cewa wannan yana daga cikin shirkar da Allah ya hani daga barin aikata ta. Wa ankarahu al mushrikina, kuma yayi inkarin ta ga mushrikai. Wa qad qala ta'ala, kuma tabbaci hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih Hakika Allah baya gafartawa a shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma kuma Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billahi, kaga duk wanda yi shirka da Allah, ya ɗauki wani haƙƙi na Allah i ba wani, ko ya hada Allah da wani a cikin haƙƙoƙin Allah, faqad dalla dalalan ba'ida. To wannan ya bata bata da ike manisanci. Wa qala ta'ala, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innahu man yushrik billahi, hakika duk wanda ya kuskura yi shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to wannan Allah ya haramta masa shiga aljanna gaba ɗaya, wa ma'awahu nar, kuma wuta ta zama ita ce makoma gare shi, wa malil zalimin min ansar, azzalimai mushrikai ba su da wanda zai taimake su. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani game da dukkan komai. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin, tsiran Allah su ƙara tabbata a bisa Annabinmu Muhammad, wa ala alihi, da alayen gidansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, gabaki ɗayansu. Sai risala ta gaba ita ce a shafi na 259, littafin ma'anar tagut. Mu dan fara kaɗan sai mu tsaya ta sai mu sallah. Malam ya ce ma'anar tagut, ka buɗe ta? Yawwa, shafi na 259 ya ce qala shaykhul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab Allah ya masa rahama isa ke cewa ilam, kai sani, rahimakallahu ta'ala, Allah yi maka rahama, anna awwala ma faradallahu ala ibn adam, farkon abin da Allah ya farlanta akan dan adam menene? Al-kufru bit taguti, kafirce wa daguti, wal imanu billah, da kuma imani da Allah. Dole tare suke tafiya. In aka ce da kai kamar a ce roban nan cike take da datti fal, za ka iya zuba ruwa a cikinta? Ba zai shiga ba, sai ka juye. To haka ba ka bauta wa Allah kai tauhidi da Allah sai ka cire shirka daga cikin zuciyarka, sannan sai ka zuba tauhidi. Ka zuba bid'a cikin zuciyarka da gabanka, ba za ta tasiri ba sunna, sai ka kawar da bid'a ciki sai ka zuba mai sunna. Ba sa zama guri guda. Kai a lokaci guda mushriki ne kai, mai tauhidi ne kai. A lokaci guda kai mai sunna ne kai, mai bid'a ne kai. Ah, ruwa bi kenan. Mun gane? A ba a ruwa biya addinin musulunci. Malam ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, Allah tabaraka ta'ala ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Hakika mun aika ga kowace al'umma annabi. Annabin nan in ya je gare ta sai ya ce da su ku bauta wa Allah ku nisanci gumaka. Ka ji doka guda biyu? A nisanci gumaka, a nisanci dagutu, a bauta wa Allah. Fa amma sifatul kufri bit taguti, amma sifar wajtanibu tagut ya take? Kafirce wa dagutu aya ake yi? Shine ya ce fa amma sifatul kufri bit tagut, amma kaga sifar kafirce wa daguti, fa huwa ita ce an ta'taqida butlana ibadati ghairillah. Kaga ita ma wannan general formula ce. Kawai ka kudirce duk wani wanda ba Allah ba bautarsa ba ta ciya ce. Wa tatrukaha wa tubghidaha, ka batta sannan ka kita. Kaji? Ka batta baka yi ɗaya sannan ka kita. Kinta yana wadata maka kin me yi. Amma bai da za a yi mutum yana shirka kuma a gan shi abokin kai. Mutum yana bautar shehu kuma aminin ka ne. Ba na kai da abin da yake yi. Ai ba a zama da fasiki malam. Musamman fasikin da yake ta'addanci a haƙƙin Allah, ko a haƙƙin manzon Allah, ko a haƙƙin sahabban manzon Allah, ko a haƙƙin aqida ta Ahlus sunna. Wannan ba a abota da shi kwata-kwata. Ba wata abota tsakaninka da shi. Yawwa. Ka kita ka kita wa tukaffira ahlaha. Sannan ma'abota shirka din masu bauta wani Allah ka kafirta su, wa tu'adiyahum. Aji Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, sannan kai adawa da su. To yau wanda aka ce kai adawa da shi kuma shine abokinka. Da Allah ba a juya wannan ba, ba a juya hannun agogon ba. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Abinda aka ce kai sai kake yin kishiyarsa kwabo da kwabo. Yi adawa da su sai ka mai da su abokanka. Malam ya ce wa amma ma'anar imani billah, amma ma'anar imani da Allah fa huwa ita ce an ta'taqi da ka kudirce anna Allah huwal ilahu, shine abun, shine macancanci da allantaka, al-ma'budu abun bauta wahdahu shi kadai, duna ma siwahu ban da waninsa, wa tukhlisa jami'a anwa'il ibadati kulliha lillah, sannan ka tsantsanta dukkanin nau'in bauta ga Allah shi kadai, wa tanfiyaha an kulli ma'budin siwahu, sannan ka kore ta daga dukkanin wani abu da ake bautawa bayan Allah. Akwai abubuwan da yawa da ake bautawa, To kore duk bautar ka ce duk cancanta ba, shine la ilaha, ka tabbatar da ita ga Allah, shine illallah. Wa tuhibba ahlal ikhlasi, sannan duk waya masu tsantsanta bauta da Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina, to wannan su ne ahlul ikhlasi din. Yace wa tuhibba ahlal ikhlasi, sannan ka so ma'abota tsantsanta bauta ga Allah, wa tuwalihim, sannan ka jibinci lamarin su. Amma yau akwai wanda yana kin masu tauhidi, kuma wallahi laifinsa tsayuwarsu akan tauhidin shine laifin da suka yi masa. Ka ji fa. Wa tubgida ahlal shirki, mashirkai kuma ka ƙi su, wa tu'adiyakum, kuma ka yi adawa da su. Wa hadhihi, kaga wannan abin da malam ya faɗa, ka so ma abota tauhidi, ka ƙi ma abota shirka, kuma kai adawa da su. Yace hiyal uswatu, ita ce abun koyin nan allati akhbara Allahu biha, wanda Allah ibada labari game da ita fi qaulihi, a faɗin sa game da Annabi Ibrahim. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Tabbaci haƙiƙa abun koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku ya ku musulmi cikin labarin Annabi Ibrahima, wallazina ma'ahu, da kuma mu'minan da ke tare da shi. Iz yayin da qalu liqaumihim, suka kalli al'ummarsu, ba fa mutanen wani gari ba, qaumihim, mutanensu, suka ce da su inna bura'a'u minkum, mun yi mu fa babu mu babu ku, mun yi baran-baran da ku. Ita ce alwala wal bara'u da kaji malamai suna magana akan ta. Ƙulla soyayya da kuma ƙulla adawa, ya kasance akwai wani ginshiki da akansa kake ƙulla adawa, akansa kuma kake ƙulla soyayya, shine Allah da manzon Allah. Wanda duk ya bi Allah, ya bi annabi, ya bi tauhidin Allah, wannan naka ne. Dole zaka so shi, zaka jibince shi, domin ka mai da shi wani layi ne da shi kake auna soyayya ko kake ƙulla abota. Sannan kuma ka ƙulla akan cewa wanda duk ya saba wa wannan tafarkin ba abokinka ba ne, ba za ka tafi tare da shi ba, kowane ne. Ka gane wannan? To wannan shine albara. Wanda duk wannan aqidar ta yi sako-sako a cikin zuciyarsa, zaka gan shi da abokai yan bid'a, zaka gan shi da abokai mushrikai, zaka gan shi da abokai arna, yana soyayya da su, ya rungume su, ya komai da su arna, da zai wa ahli suna ka zai wa arni, haka zai wa dan bid'a, haka zai wa mushriki. Inda Shehu Ibrahim ma zai dawo haka zai masa wallahi. Wannan zuciyarsa ta gama rabarbashewa, ta rugurguje. Wannan kai mai addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya bashi lafiya. Mun gane wannan? Ah, ba haka abin yake ba. Allah ya ce to ga abin koyi game da Annabi Ibrahim, ga abin da suka ce da mutanensu da suke mushrikai, inna bura'a'u minkum, ba mu ba ku. Kuma Allah ya ce da mu abin koyi, qad kana lakum uswatun, amma kuma mai kyau uswa din, amma me suka yi ga mushrikan? Inna bura'a'u minkum, ba mu ba ku. Ashe ba koyi da gaba ba ne, uswatun ce hasana. Yace wa mimma ta'budun, kaga ka kaurace wa abin shirkar, kuma su ma ka ce ba kai ba su, su bin duka. Min dunillah kafarna bikum, mun kafirce muku. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu, adawa ta fara tsakaninmu da ku daga yau, wal bagaba da kiyayya, ba mu ba ku abadan, har abada. Kuma ba fa wai ranar yankewa fa a ce ku dan sau waddu law tudhinu fayudhinun. Haba malam, mutane za su yi addini ko su fito su yi addini malam. In ba za ka yi addini ba, kai dan duniya ne, kai ka je kai duniyancin ka kawai. Alqur'ani ne fa ake karanta wannan, ba fa Bible ba ne, ba fa magana wani malamin ba ne, ballantana ce bara ai tawili. Allah ne yake faɗa, ya ce ga abun koyi kyakkyawa nan game da Annabi Ibrahim da mutanansa, ga abin da suka ce da mushrikan zamanin su. Ba mu ba ku, kuma adawa ta fara tsakaninmu da ku da abin da kuke wata har abada, abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahda. Yaushe za mu yanke wannan gabar da wannan adawa tsakaninmu da ku? Har sai san da kuka yi imani da Allah shi kadai. Ka ji ma'auni kawai. Mutukar mutum ba dawowa yi kan tafarkin Allah ba, ya daina shirka ba, ya daina bawa wani haƙƙin Allah ba, ba kai ba shi. Shikenan kawai. Hatta tu'minu billahi wahdahu. To shine gejin. Shi yasa manzon Allah ya bar garin Makka, danginsa inda aka haife shi, ya bar su mushrikai ne, ya koma inda ba a shirka, ya ce a can zai zauna. Sai ko yau mushriki ne abokinka, yana shirka, ka san yana shirka. Kaga ba mu kan mu adalci ba kenan. In muka tafi aka muka ce wannan shine gwadaban da za mu tafi akai. Malam ya ce wat tawagitu kathira, dagutai fa suna da yawa. Wa ru'usuhum khamsa, Mun zo nan wa tagutu amun, yace sunan dagutu da kaji ana ta faɗa suna ne gamamme wanda ita taro ma'anoni masu tarin yawa. Ya game fa kullu ma ubida min dunillah, duk abin da aka bautawa ba Allah ba, waradiya bil ibadati, to kaji sharadin, kuma ya yadda da bautar, mimma abudin, cikin wanda ake bautawa ya zauna a mai sujjada din, aw matbu'in, ko kuma gurin biyayya ana bin sa, ake masa biyayya, biyayyar da ya yadda ana ai masa irin wannan biyayya din, aw muta'in, ko ake masa da'a cikin da'a da abin da yake saban Allah ne, ko ana bauta masa cikin da'ar, fi gairi da'atillah, a cikin abin da ba da Allah ba wa rasuli, fa huwa tagut. To wannan tagut ne. Allah bai sa ba kai ka sa kuma a dinga yi. Allah ya hana kai ka ce ayi kuma ai maka da'a akai kuma ka yadda, ko a zo ana maka sujjada ka yadda ai maka sujjada, to kawai kai dagutu ne. Duk wanda zai ari rigar Allah isaka dagutu ne. Ko a sako rigar Allah shi bai sa ba amma a sa masa kuma in shiru ya bari a sa din, dagutu ne. Shi yasa da wasu suka ɗinko ta suka nasabta ta ga Annabi Isa, Allah bai kyala abin yayi sliding ba, sai ya tara su yace wa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah sai ya ce ku zo a ware yau, saboda kishin da Allah yake da shi a wannan babu. Annabi Isa zai ce kai Ubangiji wallahi ba ruwana, subhanaka ana kula ma laysa li bihaq, ban da wannan haƙƙin, ya zan fala in ce a ban abin da ba na ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, in ni na faɗa ya Allah, wannan fa Annabi Isa ne, ya ni da kai ya shehu, min babi aula, min babi aula, faqad alimtahu ko ta'lamu ma fi nafsi. To shine ice to duk wanda ake bin sa ba Allah ba, ko aka ɗauki ta riga ta Allah aka bashi da sunan ana bauta masa ko ana bin sa ko ana masa da'a a cikin abin da ba da'ar Allah ba kuma ibari ake yi, to wannan daguti ne. Kaga suna ne wannan kamamme. Kaga Fir'auna ya ce ma aminta lakum min ilahin ghairi, kaga daguti ne. Kaga wancan da yake cewa muridansa muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan li ahmika fid dunya wa yawmal qiyamati, yace kai muridina ya riko da ni, kai tam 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 da riko da ni, kai yadda da ni, zan kare ka daga sharri a duniya, zan kare ka a lahira. Yace ni zan kare muridina daga dukkan abin da yake damunsa a duniya. Wancan kuma yazo yace muridina duk inda yake a duniya, ko a mahudar rana ko a mafadarta, zan kai masa agaji in ya shiga cikin masifa da bala'i. Wannan duka rigar wa ake sakawa? Allah. Wannan duk daguti ne. Yanzu wannan da muka karanta baitukansa ana cewa himmarsa ta zo. Wancan da muka karanta ana cewa da shi ya kawo ɗauki, in dai ya san ana masa ya yadda ana yi, ya zama ɗagutu. Ɗayan da ya dama ɗagutu ne, domin ɗalibansa sun masa a zamanin rayuwarsa kuma ya san sun masa kuma bai taɓa hana ba. Kaga ya yadda ɗagutu ne. Qaulan wahidan fa. Yawa. La nashukku fi dhalik. Yawa shine gaskiyar magana. To shine nan gurin sai malam yace wattawagitu kathira. Ɗagutai suna da yawa, amma kuma wa ru'usuhum khamsa. Kan tsiyar guda biyar ne. Iyayen tafiyar, kawunan tafiyar su biyar ne ɗagutu. Al-awwal, na farko, ash-shaytanu da'i ila ibadati ghairillah. Shaydan Iblis dai da ka sani, wanda ya zama shi ya fara yin da'awa ya kira a bauta wani Allah. Wa dalilu qawluhu ta'ala, faɗin Allah, alam a'hada ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan. Ashe ku ƴan adam ban muku alƙawari na ja kunnen ku ba kan cewa kada ku kuskura ku bauta wa shaydan ba. Innahu lakum aduwwun mubin. Domin shaydan makiyi ne gare ku kuma mai bayyana kiyayyarsa gare ku. Athani, dagutu na biyu, alhakimul ja'iru, mugun shugaba, azzalimin shugaba kamar irin su Fir'auna, almughayyiru li ahkamillahi ta'ala, shugaban da zai zo ya dinga canja maganganun Allah ko hukunce-hukuncen Allah, to shi ma dagutu ne na biyu. Allah ya ce saboda Allah ya baka mulki sai ka zo ka dinga sauya wannan abin na Allah. Yace wa dalilu qawluhu ta'ala, alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu. Allah yace baka ashe baka ga wayannan wanda suke ziya cewa sun yi imani ba, bima unzila ilayka, da abin da aka sauka zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, da kuma cewa sun yi imani da abin da aka saukar gabaninka. Tare da haka Yuriduna an yatahakamu ila tagut, ba sa son a yi musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Su idan an samu husuma, abin da suke son a je a yi musu hukunci da shi shine me? Wani hukuncin da ba na Allah ba, shine ila tagut. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhali an musu umarni da su kafircewa wannan tagut din. Wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Sannan shaytan dama nufinsa da sa musu wannan tunanin shine batar da su bata mabayyani. Ashe wanda za a ce da shi ga wani hukunci na Allah ya ce ni ban yadda ba. Kamar mutumin da aka yi masa hukunci a nan ƙofar kudu, ya zagi manzon Allah, an tabbatar masa da laifinsa. Hukan musulunci, hukuma ta musulunci, shari'ar musulunci ta buɗe takarda, wane ya zagi manzon Allah, ga hukuncinka, an yanka hukunci, sai ka ɗaukaka wannan hukuncin ka kai shi zuwa ga wata kotu da ita kuma ba da hukuncin Allah take aiki ba. Yanzu kai da ɗagutu ne, ka kafirce wa dokar Allah. Eh, ila ɗagutu wa qad umiru an yakfuru bi, ɗagutu ne shi ma. Kana ganin da wasa, wallahi da gaske nake. Allah ne faɗa gashi. As-salis na uku, sai dai kuma la Allah bai san ayar ba, inda na ga suna da rigima da Alkur'ani sosai, to ba lalle ya biya ba gaskiya. As-salis na uku, allazi hakama bi ghairi ma anzalallah, shine mutumin da yake hukunci da sabanin abin da Allah ya saukar a matsayin kanun ɗinsa na rayuwa. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah madaukakin sarki, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wannan shi ma wannan yana cikin at-tawagit, wanda yake hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba. Wannan abin mamaki, ta Shehu Tijjani yayi aiki da wannan a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya, ya kafarta mutanen sarakunan garinsa, ya ce da su dukkaninsu wakamuhum kuffarun, haka unwani yake a cikin Al-Ifada. Yace
Hukuncin wannan constitution da dokoki na kotu kotu da suke amfani da su.
To mu dai za mu ce larura ce ta kakaba mana su, larura ce ta kakaba mana su. Amma kuma tare da haka muna da yanci na yin abubuwanmu na addinin mu. Don haka ba za mu shiga ƙarƙashin gaskiya a ce muna da shari'a court, kotun shari'a. Yanzu misali wannan da ne mana misali, ai zaga lokacin da aka je aka yi shari'a sa hadisi ake karanta, a karanto Alkur'ani, a buɗe littafin sa a shafa, a buɗo su risala, a karanto nassoshi na shari'ar addini, kuma a ce hukuncin sa daidai da shari'ar musulunci, wanda duk ya zagi manzo Allah hukuncin sa kaza ne. Hukuncin Allah ne wannan. Hukuncin musulunci bai takaita fa iyaka wai rajamu, yanke hannun barawo da sauransu. Yanzu akwai sanda, yanzu akwai kotun da za a zo da barawo ta ce ta yanke mai yanke hannu, amma za a ce an ɗaukaka ƙara, to kuma daga nan kuma hukuncin sai ƙwace. Amma dai akwai shari'ar kuma ana hukuncin, alal aƙalla dai ya fi a ce ba a yi. Ka gane? Sannan akwai qawaid na usul na gurin malamai da suke maganar ad-daruratu tubihul mahdhurat. Yanzu baka da ƙarfi da in ka ce yanzu zaka ƙwace, zaka kai ba zaka dinga aiki da wannan ba, kai taku za ku kafa, yanzu za a ce da kun zama yan ta'adda kuma ba ku da ƙarfi, za a yi vanishing ɗinku ne, za a neme ku a rasa gaba ɗaya. Ka gane? Saboda haka akwai lokacin da larura take hukunta musulmi ne, amma zai je ya rayu a ƙarƙashin wani tsari ko wani kundi wanda ba musulunci ne ke gudanar da shi ba. Annabi ai ya tura sahabbansa Habasha gurin Najashi, lokacin kuma yana Kirista, kuma su kuma suna musulmi, amma larura ta hukunta musu tsaya ƙarƙashin sa. Na fahimta? Da makamantan irin waɗannan abubuwan da malamai suke kawowa. Amma alal haƙiƙa idan aka samu dama ta kafa daula ta musulunci, to musulunci Alƙur'ani shine yake zama, shine zai zama abin da za a yi hukunci da shi na gaba ki ɗaya. Wannan kuma baya hana zuwan larura kamar yadda muke cikinta a yanzu. Sai dai muna addu'ar Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana lokacin da za a ce Alƙur'ani shine zai ja ragama. Alƙur'ani shine zai ja ragamar rayuwar mu gaba ɗaya a kotunan mu gabaki ɗaya na ƙasashen mu da muke rayuwa a ciki, ƙasashen musulmi, shari'ar musulunci ce ake yin ta 100%. Muna fatan Allah ya nuna mana wannan lokacin. Amma a yanzu kana ƙarƙashin larura, kuma ba ka da larura ka ce za ka yi tawaye, ko za ka ɗauki makami, ko za ka kashe wani akan cewa za ka yi stabling, ba hakkinka ba ne. Mun gane? Al'amari ne na Allah, baka san sanda Allah zai kawo sanda zai kawo abin da yake na gyara a cikin al'amarin ba. Allah ya sa mu dace. Yawwa, shine sai ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Arabi na huɗu, alladhi yad'i ilmal ghaib, wanda yake da wa ilimin gaibu min dunillah, ba Allah ba, shi ma daguti ne. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki, alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, Allah baya nuna kowa gaibinsa, baya tsinkayar da gaibinsa ga kowa, illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah tabaraka ta'ala ya zaba daga cikin manzanninsa, cikin annabawa kenan. Fa innahu yasluku Allah yana sanyawa min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah yana sanya tsaro a gabansa da bayansa. Allah yana da ilimin gaibi. Misali wahayi gaibi ne. To Allah baya tsinkayar da kowa cikin gaibinsa. Amma idan ya ga dama daga cikin manzanninsa yana son zai tsakura daga gaibinsa, zai sanar da su wani abu, sai Allah ya samu mala'ika Jibrilu sai ya bashi sako ya ce je ka kai wa wani annabi na. To idan wannan annabin aka ɗauko wannan saƙon za a kawo masa, sai Allah ya sanya fa innahu yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada. Sai Allah ya sanya waɗansu irin mala'iku su yi gadin gaban annabin da bayansa, su yi gadin sa gefe da gefe a kawo mai saƙon nan, ta yadda wani shedan ko aljani ba zai zo i kasa kunne ce bari saurari me za a gaya annabin ba, ko kuma bari kada ana gaya wa annabin ya ƙoƙarin saka wata kalma ta shiga tare da ta wahayin. To sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanya wayannan mala'iku suke yin gadi tsakanin wannan annabi. Ma'ana Allah shine masanin gaibi. In kaga ka san wani abu na gaibinsa shi sanar da kai. Ka gane wannan? Sanda kuma isanar da kai abin to ya fito daga taskar gaibi. Ka gane? Ta al-gaibul mutlaq kenan. Ta shigo wani sabon gaibi kuma yanzu wanda Allah ya sanar da kai, mala'ika ya sani ka sani. To kai yanzu gaibi ne a gurin ka ga da sauran mutane, sai sanda kuma ka sanar da su. Yanzu ni da Allah wani abu da na sani gaibi ne gare ku. Kai ma da Allah wani abu da ka sani gaibi ne gare ni. Ka gane ko? Amma kuma akwai asalin gaibi na haƙiƙa wanda wannan Allah ne kadai yake shine masanin sa. Wa qala ta'ala wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Mun sani ko? Yace mabudan gaibu suna gurin Allah tabaraka wa ta'ala, la ya'lamuha, babu wanda isanta, illa huwa, sai Allah din shi kadai. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shi kadai ya san abin da yake ban ƙasa da kuma abin da yake cikin teku. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wata ganyen bishiya da za ta subuto ta faɗo face Allah ya san da zamanta. Ko wala habbatin fi zulumatil ard, haka babu wani ɗan iri da yake cikin duhun ƙasa da aka shuka shi. Yanzu ana ta shuka a gonaki, to ba wani ɗan iri da aka shuka face Allah ya san shi, ya san sanda zai fara bura, sanda zai fara tsiro, Allah ya san komai a game da lamarinsa. Wala ratabin wala yabisin, haka babu wani busasshen ice ko kuma ɗanyen ice illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi a rubuce a bayyana a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Al-khamis, dagutu na biyar, allazi yu'badu min dunillahi, shine wani da ake bautawa ba Allah ba, wa huwa radin bil ibadati, kuma yana mai yarda da wannan bautar da ake masa. Wa dalilu, dalili shine qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, wa man yaqul minhum inni ilahun min dunillah, min dunihi, dukkanin su a cikin su wanda zai buɗe baki ya ce ni abin bauta ne ba Allah ba, fa zalika nuzzihi jahannam. Allah ya ce to wannan shine za mu masa sakamako da wutar jahannama, kadhalika najzi zalimin, to haka muke yi wa azzalimai sakamako da abin da suka kasance suna aikatawa. Wanda ya zo ya da'awa allantaka, kaga shi ya da'awa wannan da kansa, ya yi wannan ai ƙarshen yadda kenan, shi ya da'awa. Allah ya ce to za mu sa shi a jahannama. Malam ya ce wa alam, kai sani, annal insana, dan adam, la yasiru mu'minan abadan, baya taba zama mumini billahi, ya ce ya imani da Allah, illa bil kufri bit tagut, har sai sanda ikafircewa bautar duk wani abu ba Allah ba. Wad dalilu qawluhu ta'ala la ikraha fid din, babu tilastawa game da lamarin addini. Kad tabayyana rushdu min al-ghay, gaskiya ta bayyana ko shari'a ta bayyana daga bata. Ka shine wancan innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Komai yanzu a fili yake. Kai ka san bauta gunki bata ne, kai ka san bauta Allah shari'a ne. Kad tabayyana rushdu min al-ghay, ko ba haka ba ne ba? Faman yakfur bit taguti, kaji ɗaya sharadin, wanda duk ya kafirce wa daguti, wa yu'min billahi, kuma ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to wannan tabbas yayi riko da igiya mai kwari, lam fisama laha, wace babu tsinkewa gare ta. Kenan wanda bai kafirce wa daguti ba fa yayi riko da igiya mai kwari? Bai yi ba. Wallahu sami'un alim, Allah tabaraka wa ta'ala kuma mai ji ne game da duk abu da mutane suke faɗa, sannan masani ne game da abin da mutane suke aikatawa. So shine nan malam ya ce ar-rushdu da ya ce qad tabayyana ar-rushdu ko min al-ghayt, me ar-rushd din? Sai ya ce ar-rushdu shine dinu Muhammadin, addinin Annabi Muhammad shine ar-rushd. Wal ghayyu ɗin nan kuma da ya faɗa qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, ya ce dinu Abi Jahal, addinin Abi Jahal shirka. Tauhidi shine shirya, shirka ita ce bata. Sai ya ce wal urwatul wufqa, da ya ce faqadistamsaka bil urwatil wufqa, Yace shahadatu an la ilaha illallah, ita ce shaidawa babu abin bauta bisa da sai Allah. Wa hiya mutadamminatun lin-nafi wal ithbat. Ita kwa kalmar shahada kunshe take da kore bauta ga wani Allah da kuma tabbatar da cancantar bauta ga Allah shi kadai. La ilaha, ka kore duk wani abin bauta, ka ce ba abin bauta, ba wani Allah, ba wani abin bauta, ba wani wanda ya cancanci a bauta masa illallah, sai Allah. Kaga ɓangare biyu, kore ta da kuma tabbatar da ita. Wa hiya mutadamminatun lin-nafi wal ithbat, tanfi jami'a anwa'il ibadati an ghairi Allah ta'ala, tana kore dukkanin nau'in ibada ga wani Allah. Wa tuthbitu jami'a anwa'il ibadati kulliha lillahi wahdahu la sharika la, kuma tana tabbatar da dukkanin bauta cewa ta cancanta ne ga Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wannan shine ƙarshen ita ma wannan risala ta ma'anar tagut da wallafar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda wannan shine ƙarshen rasail kenan guda uku, da ta usulus sunna ta Imam Ahmad ibn Hanbal, da kuma aljami'u li ibadatillahi wahda, da kuma ma'anar tagut a cikin wannan darussa kenan guda biyu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai mu tsaya nan mu sallah, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure kuma da tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana. In mun dawo sai mu karanta ta'iyya ta al-Ilbiri Abu Ishaq insha Allah, wanda ita ce ta ƙarshe zuwa abinda gwargwadon lokaci ya bamu insha Allah. Na'am.